Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke tare da mu a akwatunan rediyonsu da waɗanda suke tare da mu a akwatunan talabijin ɗinsu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda yake zuwa muku a kowane mako, wato shirin majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV Alheri Radio ke kawo muku a kowace ranar Alhamis, wato rana irin ta yau, wanda muke fara shi ƙarfe 9 na dare, sannan cikin ikon Allah da yardarsa da kuma rahamarsa mu gama shi ƙarfe 11 na dare. Wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri shine Alhaji Dr. Yahuza Yashi, wanda kullum muke masa addu'a da kuma fatan alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma kamar yanda kowannenku ya san yanda wannan tsarin shirin yake, muna ƙoƙarin miƙa goron gayyatar mu a duk inda muka san akwai malami wanda zai karantar da mu, ya ilmantar da mu addinin musulunci. Wannan malami yana zaune tare da mu a cikin garin Kaduna koko yana wajen garin Kaduna, mukan aika masa da goron gayyata, su kuma malaman suna ba mu haɗin kai wajen amsa goron gayyatan da muka aiko musu da shi don su zo su karantar da mu, su ilmantar da mu a wannan majalisi. Don haka yau ma kamar kullum, kuma kamar yadda ake gani a wasu lokuta, Allah cikin ikonsa da kuma yardarsa da rahamarsa ya sada mu da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da sukan zo lokaci bayan lokaci su mana karatu a wannan majalisi, waɗanda kuma sukan zo daga wajen garin Kaduna, wato a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya?
Lafiya kalau.
Yaya hanya?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, kamar yadda waɗanda suke tare da mu a akwatunan talabijin ɗinsu suke iya ganin Sheikh Kabiru Gombe, waɗanda kuma suke tare da mu a akwatunan rediyon su sun ji muryar Sheikh Kabiru Gombe. A wannan rana ta yau 14, ƙarfe a 2 ga watan 4, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam 1434, wanda ya zo daidai da kalandar miladiya 14 ga watan 3, 2013. Idan Allah ya so ya yarda, malam zai mana karatu akan abin da ya shafi ilimi. Ilimin da muke magana a kansa ba shi ilimin zatinsa ba, amma malam zai mana karatu akan kishiyar ilimin, wato jahilci. Darasinmu na yau shine illar jahilci. Menene jahilci? Na tabbata malam zai fara yi mana karatu akan ma'anar jahilci, domin idan baka san ma'anar jahilcin ba, babu kuma yanda za a yi ka gane illar jahilcin. Sai ka san menene jahilci, sannan za ka san wace irin illa yake da ita kuma menene tasirinta. Don haka darasinmu na yau shine illoli, don ba illa guda ba ne, illolin da jahilci ke haifarwa. Wannan shine karatun da malam zai mana insha Allah ta'ala na awa ɗaya ko sama da haka kaɗan ko kuma ƙasa da haka kaɗan. Sannan sai mu buɗe layukanmu don ko da kuke tare da mu kuma kuka saurari wannan karatu, ku yi ma malam tambayoyi kan abin da ba ku gamsu ba, ko kuma ba ku ji malam ya taɓo a kai ba, ko kuma kuke neman ƙarin bayani akan abin da malam ya karanta da mu. Allah shiga fata malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ikiwani wa akhawati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta hanyar wa'annan tashoshi masu albarka, wato tashar DITV da kuma Rediyon Alheri, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci ko sallamar Musulunci kamar yadda ya gabata. Ina ƙara jaddadawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina farawa da addu'a wa'annan kafafe na wannan gidan talabijin da wannan gidan rediyo masu albarka da suke ƙoƙari wajen ilmantarwa da faɗakar da al'umma, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kuma ma'aikatansu Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Sannan wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri mai albarka na karantar da al'umma, muna addu'a Allah ya ƙara sa wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Kamar yadda aka riga aka gabatar, ajanda da za mu tattauna a kanta a cikin wannan dare da taimakon Allah shine illolin jahilci. Wannan ajanda ce da take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Lokacin da shi Ustaz Abdulrahman ya kira ni a waya ina Gombe, yake gaya min cewa ga gayyata da suke buƙata in zo saboda gabatar da darasi, kuma ya faɗa min darasin da za a gabatar, na ji ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Ba don komai ba face wato wannan abu ne da yake al'umma musulmai suna da buƙatar kyakkyawar fahimta akan wannan matsala. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Wato da farko idan aka ce jahilci, wato malamai sun ce yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine rashin sani. Rashin sani wato shine ma'ana ta farko da jahilci yake ɗauka. Amma irin wannan jahilci shi ƙaramin jahilci ne. Ma'ana ta biyu da kalmar jahilci yake fahimta yake ɗauka shine fahimtar abu rigingine. Abu ka ɗauka ka san shi, ashe ba daidai ka san shi ba. Ka ɗauka ka gane shi, ashe baka gane ba. To shi wannan jahilcin wato ya fi hatsari. Domin idan baka sani ba ne kawai, to ka yadda baka sani ba sai a sanar da kai. Ba za a sha wahala da kai wajen koya maka ba. To amma idan ka ɗauka ka iya, ka ɗauka ka sani, kamar yadda al'ummarmu da dama yanzu sun ɗauka sun san Islam, suna tutiyar sun gaji Islam, amma ko sun fahimci Islam ɗin a rigingine. To shi wannan ya fi wahala, ya fi hatsari. Domin mai koya maka in ya zo aiki biyu ne a kansa. Abu na farko sai ya yi kokowa da kai, ya ƙwaƙwale wannan mummunar fahimta da ke cikin ƙwaƙwalwarka. In ba sa'a ba kuma kai daidai lokacin kana rigima da shi, kana ga zai raba ka da abu mai kyau. Kamin ya iya ɗauko kuma abu mai kyau ɗin da yake buƙata ya sake ɗura maka. Kaga aiki biyu kenan yake fama da su. Sai ya rusa wata fahimta kamin ya gina abin da yake so ya gina. Idan mutum yana karanta nassosi na Alƙur'ani mai girma, zai ga kalmar jahilci Alƙur'ani mai girma ya ambace ta, kuma ya ambace ta da wa'annan ma'anonin guda biyu gaba ɗayansu. Alƙur'ani mai girma ya yi amfani da kalmar jahala. Kalmar jahala ita ma tana ba da ma'ana ce ta jahilci. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, A cikin suratul Nisa Allah ya ce innamat taubatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah madaukin sarki ya ce tuba a wajen Allah wacce Allah yake karɓa to tana nan ne ga waɗanda suka aikata mummunan aiki da jahilci sannan kuma suka tuba da wuri, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce to waɗannan Allah madaukin sarki yana karɓar tubarsu, kuma lalle Allah ya kasance mai gafara mai jin kai. A nan gurin da aka ce bi jahala, to kalmar jahilci ce ta zo a cikin wannan ayar. Guri na biyu da wannan kalma ta jahilci ta zo a Qur'ani mai girma shine a cikin suratul An'am, a inda Allah madaukin sarki yake cewa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Allah madaukin sarki ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan masu imani suka zo wajenka to ka ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku. Kenan kalmar sallama ita ce gaisuwa ta musulunci. In ka haɗu da mutum ka masa sallama, shi kuma ya ansa maka me? Ya ansa maka sallama. Duk da jahilci ya kai matsayin da wasu suna ganin kamar masu matsayinsu da girmansu sun wuce a musu sallama. Idan ka ce assalamu alaikum sai a ce ka kawo rashin kunya. A nan zaka zo kana cewa assalamu alaikum. Shi yana ganin cewa idan ka ce assalamu alaikum baka girmama shi ba. Ka ji hatsarin jahilci. Bai san cewa duk gaisuwar da ake da ita a duniya ba gaisuwa da take kunshe da addu'a sai gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. In mutum ya ma sallama ya roƙa maka amincin Allah. Na'am, babu abin da ɗan adam yake da buƙata a duniya kamar aminci. Mu 'yan Najeriya mun fi kowa zama shaida a halin yanzu akan wannan. To sai roƙa maka wannan sai ka ji kai bai yi ba. To ya kake so ya ce? Ya ce gafara dai? Ina kwana? Kaga babu addu'a ciki. In gaiso bature ce ce good morning. Safiya mai kyau. Ya kai kasan safiya mai kyau? Ya tashi bai da koko bai karya ba kana ce masa safiya mai kyau. In gaisuwar balarabe ce ba ta musulunci ba, sabahul khair, shi ma duka ma'anar safiya mai kyau. To gaisuwar musulunci shine sallama. Faqul salamun alaikum. Sai Allah ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Ubangijinku ya rubuta wato rahama bisa kansa. Wannan yasa rahamar Allah ta riga fushin Allah. In ka ga rahamar Allah bata shafe ka ba to ka gama lalacewa. Sai Allah madaukin sarki ya ba da misali na irin wannan rahama. Yace lalle duk wanda aka samu daga cikin ku wanda ya aikata mummunan aiki da jahilci sannan daga baya ya tuba ya gyara, to Allah madaukin sarki mai gafara ne mai jin kai. A wannan ma kalmar jahilci ta sake zuwa a cikin wannan ayar. Kalmar jahilci ta ƙara zuwa a cikin suratul Nahl, inda Allah madaukin sarki yake bayyana wato waɗanda suka saba masa bisa jahilci daga baya suka tuba. Allah madaukin sarki yace thumma inna rabbaka lil ladina amilu su'a bi jahalatin thumma tabu min ba'di dhalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. To daga nan inda zaka samu kalmar jahilci sai ka zo cikin suratul Hujurat, inda Allah madaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah madaukin sarki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari to ku tsaya ku bincika, kada ku je ku auka wa wasu mutane da jahilci, ƙarshe ku wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. To kaga kalmar jahilci a wayancan ayoyi guda uku na farko da muka karanta suna ɗaukar ma'anar jahilci na farko da muka faɗa shine rashin sani. Amma kalmar jahilci a cikin wannan ayar ba rashin sani take nufi ba, tana nufin mummunar fahimta. An zo maka da wani labari ba daidai ba, kai yadda da labarin, kai imani da shi, ka kudurce shi, ka ɗauka haka yake, kuma ka je kai aiki a kansa, daga baya sai ya zama akan kuskure ka kudurce ba daidai kai ba. Kaga wannan ma'ana ta jahilci a wannan ayar tana ba da ma'anar mummunar fahimta ko fahimta abu a rigingine, ba hanyar da ya kamata a fahimce shi ba. To wayannan ma'anoni guda biyu su ne ma'ana da kalmar jahilci take ɗauka. To shi wanda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi, to shi ne wanda ake cewa jahili, ko dai bai sani ba ko kuma ya mummunar fahimta. Idan a addinance aka kalla Sai a ce wanda bai san addini ba ko kuma yawa addini mummunan fahimta. Idan an kalli kalmar da faɗi, sai a ce duk sanda baka san wani abu ba, sai a ce ka jahilce shi, ko kai wani abu mummunan fahimta, sai a ce kai me? Ka jahilce shi. Alqur'ani mai girma yayi amfani da irin wannan kalma a cikin Suratul Baqara, a inda Allah madaukin sarki yake cewa, wato yana magana wato akan waɗanda suka cancanci a tallafa musu, a basu sadaka. Sai ya ce: lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aganiya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Sai Allah ya ambace su fakirai waɗanda ba sa samun daman zuwa kasuwanci, ayyukan addini da larurorin jama'a su riƙe su. To su ma irin waɗannan talakawa ana iya taimaka musu. Sai Allah ya faɗi siffar su, sai ya ce jahili in ya gansu sai ya ɗauka masu kuɗi ne, saboda sun kame, ba sa zuwa suna naci, suna maula, suna roƙo. Kaga jahili a nan gurin ba ana nufin wanda bai san addini ba ne, ana nufin wanda bai san halin da suke ciki ba. Ya gan shi ya sa riga mai kyau, ya shafa basilin, kuma tunsa yana walƙiya, sai ya ɗauka cewa lafiya lafiya, babu matsala. Bai san cewa daidai wannan lokacin kokowa yake da masara ba. Wata ran ya kada masara, wata ran masara ta kada shi, wata ran ayi zubar gade. To kaga a nan gurin wato kalmar wato jahilci, wato sai aka jingina mai aikata ta, sai aka ce ya sabuhumul jahilu aganiya. Shi yasa idan muka ɗauki kalmar da faɗi, sai mu ce duk abin da baka san shi ba ka jahilce shi. To amma da'irar da muke so mu tattauna a kanta shine jahilci ta fuskar addini. Mutum ya zauna bai san addini ba, kuma bai damu da neman ilimin addini ba. Shi dai ga yanan, shi dai tunda an ce musulmi ne, an haife shi gidansu musulmai, an raɗa masa suna na musulunci, shi yana ganin maganar ta riga ta ƙare, saboda haka shi yanzu bai da sauran matsala. To wannan shi fi komi hatsari. Wato kamar yadda duk mutumin da bai iya tuka mota ba, a ka'ida ba za a ce masa direba ba. In an ce masa direba an yaudare shi. To haka duk mutumin da bai san musulunci ba, to a ka'ida in ma ka ce masa musulmi ka bata masa lokaci, domin bai san yadda ake yin musuluncin ba. Wato babu uzuri akan musulmi ya zauna da jahilci bai nemi ilimin addini ba. Idan kana karanta Alkur'ani mai girma, zaka ga Allah madaukin sarki ya ambaci illa da hatsari da jahilci ke haifarwa, wato akalla kaman guda 10, banda waɗanda hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke magana akan su. Amma saboda yanayin lokaci da takurwarsa, bari mu dubi Alkur'ani mai girma mu ga irin illoli da hatsarurruka da jahilci yake haifarwa, waɗanda Allah maɗaukin sarki da kansa ya magana akan su kai tsaye. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na farko, duk yadda kake ganin cewa ka gane addini ko ka zama musulmi, matuƙar ka zauna da jahilci baka neman ilimin addini, baka kori jahilci ba, to duk yadda kai sai ka koma cikin kafirci. Duk yadda kai tarkon shirka sai ya kama ka. Duk yadda kai tarkon kafirci sai ya kama ka. In baka yi sa'a ba, sai ka ƙara rayuwarka a duniya ka ɗauki kanka musulmi, sai kiyama ta tsaya, Allah ya ce wa mala'iku ku tattaro kafirai ku kai su wuta, ka zauna ka ɗauka baka ciki. Wani mala'ika zo ya ce ya baka tashi ba, ka ce ai ni musulmi ne, ya ce wa ya gaya maka? Tashi ka haɗu tare da wa'annan a wuce da ku zuwa wutar jahannama. Matukar ka zauna baka karatu. Domin abu na farko da ke gaggawar mai da ɗan adam zuwa ga kafirci da shirka, ko da ya zama musulmi, ko da ya ɗauka ya gane addini, shine jahilci da zama wato ainihin babu karatu. Ya za mu gane wannan? Allah maɗaukin sarki wato ainihin a cikin suratul Zumar, sai Allah maɗaukin sarki yake faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Qul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu wani Allah maɗaukin sarki ne kuke umurta ta in bauta masa ya ku jahilai? Kenan jahilci yana kira zuwa ga bautar wani Allah ne. Jahilci shi ke sa ɗan adam ya nutse a cikin kafirci, ya nutse a cikin shirka, saboda yana fama da jahilci, bai san Allah ba, bai san addini ba. Kuma yanzu haka idan ka lura, za ka ga duk kwastomomin bokaye da malaman tsubu inda ake zuwa a yi shirka, abin da za a yi, in Allah da sai ka samu jahilai ne ba su san addini ba. Da wuya ka samu mutumin da ya karatu ya san Allah, sannan ka je ka same shi a gaban wani boka ya faɗi yana cewa ba shi sa'a ko a duba masa, ba za ka taɓa samun wannan ba. Domin shi karan kansa bokon in yayi karatu sai dai ya halakar da kai, amma wannan kwandagegiyar layi da ya baka karata ya shi bai rata yawa, wannan surkullen da ya maka shi bai.
Kuma sai ya gane kai jahili ne kamin ya ɗora ka akan abin da ya ɗora ka. Ai jahilci ya gama karewa. Ka je ka samu mutum ya rinka baka labarin abin da zai faru wata na gaba, ko wata 2 masu zuwa, ko wata 3, ko shekara 1. Kana cikin magana tare da shi a ɗauke wutar lantarki, kuma ya fara kame kame yana nemo ashana zai kunna fitila. Saura minti 5 a ɗauke wutar lantarki bai gane ba. Saura minti 3 a ɗauke wutar lantarki bai gano ba. Saura minti 1 a ɗauke wutar lantarki bai gane ba. Sai da aka ɗauke aka yi black out sannan ya fara neman ashana da fitila ya kunna, kuma yana baka labarin abin da zai faru wata na gaba, kuma sai ka yadda. Kaga kai ya kamata a naɗa wa kambe na shugaban jahili na ƙasa. In dai ya san abin da zai faru wata 1 ko wata 3, to ya kamata kamin a ɗauke wuta haga ya ɗauko fitila ya kunna. Kace Allah gafarta malam lafiya, bayan ga wutar lantarki ya ce saura minti 3 a yi black out, minti 3 na cika aka ɗauke wuta. To tun da ya gane abin da zai faru minti 3, sai kai da wataƙila zai iya gane na awa 1 ko na kwana 1 ko na sati 1 ko wata 1 ko shekara 1. To kaga wannan jahilci ne yake haifar da wannan. Idan babu jahilci a ciki, babu yadda za ka yi wani ya ce maka a je a yanko kunnen ɗan adam za a haɗa maka laƙani da shi, a je a ƙwaƙwalo idon jariri za a haɗa maka laƙani da shi. In babu jahilci a cikin harka, babu yadda za a ce maka ka je ka yi zina da mahaukaciya, wannan zai sa ka yi kuɗi ka yi arziki, kuma shi kenan ka yadda a je a rarumo ka ga mahaukaciya an ɗirka mata ciki. Wa ya ɗirka mata ciki? Wani tiƙeƙen jahili. Saboda me? Saboda wasu waɗanda suka ƙware akan harkar kafirci da shirka sun ba shi fatawar abin da ya kamata ya aikata. Ko kuma ka ji ana wato ainihin wato zuwa a tono kabari a ainihin cire likafanin a kawo, duk irin waɗannan abubuwa. Babban abin da ya jefa masu aikata wannan har suka fada cikin shirka, suka fada cikin irin wannan bala'i, jahilci shine abin da ya ɗauke su ya kai su zuwa ga wannan. Wannan ne dalilin da yasa Bani Isra'ila bayan an gama gwagwarmaya tare da Fir'auna, Annabi Musa ya zo an kara da masihirta, wato ainihin mu'ujiza ta karya sihiri. Allah maɗaukin sarki lokacin da Fir'auna ya shirya zai musu yankan kajin biki, ya ba Annabi Musa umarni da ya tattara Bani Isra'ila ya ainihin tafi tare da su. Ƙarshe suka je suka samu teku ta kawo wannan kogi na Nil, ya za a tsallake? Ba yadda za a tsallake ruwa in an shiga mutuwa, in an ci gaba da zama kuma ga Fir'auna can tare da tawagarsa ya taho, nan ma mutuwar ce har yanzu. Hatta sahabban Annabi Musa sai da hankalinsu ya tashi. Qur'ani ya ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da suka fuskanci juna, mutanen Fir'auna sun hangi Annabi Musa da jama'arsa, Annabi Musa da jama'arsa sun hangi Fir'auna da jama'arsa. Sahabban Annabi Musa da kansa suka ce ya annabin Allah, muka an riga an rutsa da mu. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ya ce ba a rutsa da mu ba, tare da ni akwai ubangiji na, zai nuna mana yadda za mu fita. Ubangiji ya bashi umarni yadda ki teku da sanda, teku ta tsage, suka tsallaka, aka halakar da Fir'auna da jama'arsa a gabansu. Kaga abin da zai sa ka yadda da akwai Allah ka ya riga an gama. Duk dalilin da zai sa ka samu tauhidi da aqida babu wanda wayannan bayin Allah ba su gani ba. To amma bayan sun ci gaba da tafiya, da suka zauna ba sa karatu, ba su kori jahilci ba, sai da jahilci ya ƙara mai da su ruwa. Allah madaukin sarki ya faɗa suratul Araf yace wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa'ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Da suka zo wato suka samu wasu mutane suna bautar gumaka, sun dukufa ka'in da na'in, suna ya sanamu ya sanamu, suna bautar gumaka. Wa'annan da aka tsallako da su, wa'anda aka halakar da Fir'auna a gaban su, sai ga suna cewa Annabi Musa, ga wa'annan suna da Allahn bauta, mu ba mu da gunkin da zamu bauta masa, mu ma ka sama mana wani dan gunki mu rinka bauta masa. Kaga angulu ta koma gidanta na tsamiya. Annabi Musa ya san abin da ya jawo haka, jahilci ne, bala'in jahilci kenan. Qala, buɗar bakin Annabi Musa sai ce innakum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne jahilai, domin jahilci shine wanda zai iya mai da ku cikin kafirci, ya mai da ku cikin shirka bayan Allah madaukin sarki ya tsallakar da ku. To wannan shine bala'in jahilci na farko, mai da mutum zuwa ga kafirci ko mai da mutum zuwa ga shirka. Wannan shine bala'insa na farko. Bala'i na biyu, illa ta biyu da jahilci ke haifarwa, wacce Alkur'ani mai girma ya magana a kanta, duk waɗanda suka yi faɗa da annabawan Allah, to abin da ya jawo suka yi faɗa da annabawan Allah shine jahilci. Duk waɗanda suka ƙi karɓan saƙon da manzanni suka zo da shi, To jahilci yana daga cikin abin da yasa su kin karɓan saƙon. Don dama abubuwa biyu ne ke halakar da ɗan adam: jahilci da son zuciya, alhawa, aljahal wal hawa. Wanda da ilimi ya halaka, to shi wannan son zuciya ne ya halakar da shi. Wanda da jahilci ya halaka, to shi kuma jahilci ne ya halakar da shi. Ya za mu gane wannan? Annabi Hudu, Allah madaukin sarki yana ba mu labarin sa a cikin Alkur'ani mai girma, lokacin da ya zo yayi wa mutanensa wa'azi, ya faɗa musu saƙon Allah. Me suka ce da shi? Qalu aji'itana lita'afikana an alihatina fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Qala innamal ilmu indallahi wa uballighukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qauman tajhalun. Allah madaukin sarki yana ba mu labarin su bayan ya faɗa musu saƙon Allah, sai mutanen Annabi Hudu, Adawa, buɗar bakin su sai suka ce aji itana, ka zo mana ne litafikana an alihatina, domin ka kawar da mu daga bautar allolinmu, daga bautar gumakanmu. To kana cewa idan ba mu bi Allah ba Allah zai kawo azaba. To fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake mana alƙawarin sa, in kunta minas sadiqin, in dai har kana cikin masu gaskiya. Na'am, sun karyata annabin Allah, har ma suna cewa ya kawo azabar ba za su yi imani ba. Mai annabin Allah ya faɗa? Budar baki annabi Hudu ya gane matsalar, ya gane inda gizo yake sakar, sai ya ce da su sanin lokacin da azabar da za ta halakar da ku yake, wannan a wajen Allah ne, ni ma ban sani ba. Allah shi ya san lokacin da zai halakar da ku. Ni iya aiki na shine wa uballigukum ma ursiltu bihi, in isar muku da abin da aka aiko ni da shi. Walakin ni arakum qauman tajhalun, ya ce sai dai ni ina ganin ku, ku mutane ne jahilai. Jahilci shine wanda ya jawo muku fada da abin da na zo da shi. Nazo muku da rahama, na zo muku da addini mai tsafta, na zo muku da hanyar tafiya aljanna, amma saboda jahilci sai ya zama da kuna fada da ni, ni da na zo da alkhairi, kuna fada da hanyar da na zo muku da ita, alhali ita ce hanyar tsira. To wannan haka yake har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk sanda kaga mutum yana fada da saƙon Allah, a ja aya mutum ya fada, a ja hadisi mutum ya bijire ya ce bai yadda ba ya ƙi, to in ba son zuciya ba, to sai ka samu jahilci shine wanda ya ɗauke shi ya jefa shi cikin wannan. Jahilci shi ke iya sa alkhairi ya zo ka gagara gane alkhairi ne. In ba sa abu kuma kai da kanka ka rungumo wa kanka sharri, ka rungumo wa kanka bala'i da tsammanin cewa alkhairi ne. Wannan shi yake nuna masu da'awa, masu wa'azi, sai kun hada da haƙuri yayin da kuke karantar da al'umma. Idan sun muku aiki na jahilci, to ku kuma ku yi ƙoƙari, ku yi haƙuri, ku yi aiki na ilimi wajen nuna musu hanyar da ta dace, saboda jahilci babu abin da baya haifarwa. Wannan shine illa ta biyu da ainihin wato jahilci yake haifarwa. Wannan ne dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake shiga damuwa, kafiran Makka sun ƙi su imani, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sun ƙi su imani, sai ce masa suke ya kawo musu aya kaza, ya zo da sanda kamar yadda Annabi Musa ya zo da sanda wacce ake jefar da ita ta zama maciji, ko ya ainihin warkar da guragu da kutare kamar yadda Annabi Isa ya yi, ko ya zo da taguwa kamar yadda Annabi Salihu ya zo da ita, ya zo musu da wata aya idan har yana so su yi imani da shi. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara sha'awar ina ma Allah ya turo irin wannan aya ko waɗannan mutane za su yi imani. Ubangiji ya san jahilcin da suke ciki ne ya halakar da su. Sai Allah madaukin sarki ya ce walau annana nazzalna alaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubla ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktsarahum yajhalun. Allah madaukin sarki ya ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan kafiran da kake gani, da a ce za mu saukan musu da mala'iku, walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, lalle mu da za mu sauko musu da mala'iku, mala'iku su sauko su gaisa da su, su yi magana da su, wa kallamahumul mauta, da a ce za mu tado da gawawwaki daga kaburbura su fito su zo su yi magana tattare da su, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, duk abin da suke so mu tattaro musu mu kawo musu shi gaba da gaba. Allah ya ce ma kanu li yu'minu, ba su kasance za su yi imani ba. Wannan bai sa su yi imani, ba zai sa su karɓi saƙon da ka zo da shi ba.
Me yasa Allah madaukin sarki ce walakin na aksarahum yajhalun? Wato sai dai mafiya yawa a cikin su jahilai ne. Shi yasa jahili ne zaka ja masa aya ya ce to naji ba na ta ayar ba, to amma me? Wato shi dai ba zai aiki da ayar ba. Zaka ja masa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, sai ya ce maka shi ba haka ya gani a China ba, ko ya taba zuwa ƙasar Bulgaria ya ga abin da ya saba da wannan abin da ka zo da shi. Wani ma cewa zai yi shi fa bai yi karatu ba amma ya yi yawon duniya. Shi yana ganin yawon duniyan da ya ma wai har ya samu wata basira da kwarewa da ta yi daidai da wannan ayar da ka ja, da ta yi daidai da wannan hadisin da ka ja, da dumi-duminsa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake nuna maka hatsarin jahilci, shine yasa aka yi fada da annabawa, kuma shi yake jawo fada da saƙon da annabawa suka zo da shi. A zo mutane da alkhairi su yi fada da alkhairi saboda ba su gane ba. Wannan ne dalilin da yasa maluma da ke ƙoƙarin karantar da al'umma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar ku zama masu saurin fushi, ku zama masu haƙuri, domin me irin jahilcin da ake muku watakila an yi sama da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, bala'i da jahilci yake haifarwa. Wato zaka iya samun mutum a rayuwa, shi kimar ka a wajensa shine kana da kuɗi, darajar ka a wajensa shine kana da kuɗi. Idan baka da kuɗi kai ba kowa ba ne, idan baka da kuɗi kai banza ne. Kimar ɗan adam a wajensa shine wace irin mota mutumin yake shiga, wace irin shadda mutumin yake sakawa, wani irin gida na zamani mutumin yake ainihin wato kwana a ciki, ƙasashe nawa na duniya mutumin ya taɓa zagayawa. Shi duk lissafinsa a wajen kai babban mutum ne ko muhimmi ne ko mai daraja ne, shine zama akwai duniya ta tare da kai. Ka haddace Alkur'ani mai girma, shi a wajensa wannan ba kima bace, ba daraja bace, ba ɗaukaka bace. Shi a wajensa wannan ba matsayi bane. Ka san hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da halal kake ciyar da iyalanka, shi a wajensa duk wannan ba daraja bace. Kana bin mahaifanka, kana tarbiyyar ƴaƴanka, kana kyautata makwabtaka, kana sada zumunta, shi a wajensa duk wannan ba kima bane. Shi iya abin da ya sani kima wato shine a ce kana da kuɗi. Iya abin da ya sani kima ɗan adam kenan. Wanda wannan shine abin da mafi yawan al'umma a halin yanzu suka fada a ciki. Ko aure ka je nema, abin da za a fara dubawa kenan, wace irin mota ya zo da ita. Wato lokacin ne za a fara tunanin ka cancanta a baka ko baka cancanta ba. Wani irin gida kake da shi, idan za a auren akwati mai taya guda nawa zaka saka, zaka iya sa mata kowane zani dozin, ka sanya super wax dozin ɗaya, super holland dozin ɗaya, exclusive dozin ɗaya, aura dozin ɗaya, Swiss lace dozin ɗaya, tulis wato me zaka iya yi na duniya? Iya abin da suke tunani kenan. Wannan shi yake nuna kai babba ne, wannan shi yake nuna kai mai daraja ne, wannan shi yake nuna kai mai kima ne. To babban abin da yake haifar da wannan wato shine jahilci. Ya zaka ka gane wannan? Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da yazo yana wa'azi, wayanda suka karɓi wa'azinsa talakawa ne. Wannan sai ya jawo manya-manyan gari saboda jahilci da ya katutu a kwakwalwarsu, sai suke ganin cewa ai wannan addinin da addinin gaskiya ne ba talakawa za a gani ba. Shi kuma talaka da dama bai da rabo a duniya, ya za a ce wai hanyar tsira a hannunsa ake samunta? Kuma su sai suke ganin wayannan talakawa da suka fahimci addini, darajar su da kimar su bata kai su zauna tare da su ba. Idan Annabi Nuhu yana so su zo majalisarsa, to ya kori wayannan talakawan dan suna warin dauda, suna tsamin dauda, kimar su bata kai su zauna tare da su ba. Yanzu akwai wani mutumin da shi abin da yasa baya iya zuwa masallaci, wani ya shiga sahu wai da kire yake numfashi, wai saboda mutanen da ke cikin sahun wai shi wani warin zufa da warin da yake ji a cikin masallaci. Na'am, tsafta abu ne mai kyau a musulunci. Ana son musulmai su zama sun fi kowa tsafta, sun fi kowa kwalliya. Wannan abu ne da musulunci yake ainihin wato so. Amma daga sanda saboda wadatar ka da jiji da kanka kake jin warin talakawa, kake jin tsamin talakawa, to alama ce da ke nuna jahilci yayi katutu a kwakwalwarka. Sai suka ce to wayannan talakawa a ainihin sallame su, idan ana so su sai da su zo su zauna a wannan majalisi, a kore su daga wannan majalisi. Sai Allah madaukin sarki yake faɗa mana ansar da Annabi Nuhu alaihi salam ya basu a cikin suratu Hudu. Sai yake ce musu wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala in ajriya illa ala Allah wa ma ana bi taridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Annabi Nuhu sai yake cewa da su, ya ku mutane na, na'am kuna da arziki, kuna da wadata, kuna da dukiya, amma ban taba cewa ku ɗauki wani abu ku bani ba. Wa'azin da nake muku da karantar da ku da nake yi, ban ce ku ɗauko kuɗi ku bani ba, ba abin da na nema a wajen ku. In ajriya illa ala Allah, ladar wannan aiki da nake yi a wajen Allah nake nema.
Sai ce musu wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni kuma ban zama mai korar wayannan masu imanin ba. Sun yi imani, sun gane addini, na kore su daga majalisa ta? Yace ai ba zai yiwu ba. Sai ya ce wato sai yake faɗa musu me ya jawo musu wannan tunanin har suka ɗauka sai kana da kuɗi ne kake zama cikakken mutum, sai kana da kuɗi ka kai a gaisa da kai, sai kana da kuɗi ka kai a ziyarce ka, sai kana da kuɗi ka kai a zauna da kai a yi taɗi, sai kana da kuɗi za a ce kana da mutunci a cikin al'umma. Ya gano jahilci ne jawo musu. A sanadiyar wannan sai ya ce walakin ni arakum qauman tajhalu, sai dai ni ina ganin ku mutane jahilai. Ba laifi ne kai kuɗi ba, abu ne mai kyau. A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai millionaires. Ba laifi ne ka tara dukiya ba, abu ne mai kyau. Ana ma so musulmai ku tara dukiya, ku gina masallatai, ku gina makarantu, ku ɗauki nauyin da'awa, a ci gaba da karantar da al'umma. Amma dai abin da muke magana shine kada ka ɗauka shi wanda bai da kuɗi Allah ne baya son sa. Shi wanda bai da kuɗi ba kowa ba ne, ba mai kima ba ne. Idan ya baka kuɗi ka ɗauka jarabawa ce. Wanda ke cikin talauci shi ma ka ɗauka menene? Jarabawa ce. Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Allah ya ce kalla bal la tukrimuna al-yatim. Idan ka samu kuɗi jarabawa ce, idan kana cikin talauci jarabawa ce. Me ke da muhimmanci? Abin da ke da muhimmanci shine ka zama mai bin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune tare da sahabbansa, sai ga wani mutum mai kuɗi ya hau kan abun hawa yana tafiya kasaita, ya sa riga ta alfarma, ya koshi, yayi dumul dumul, yayi luwai luwai, da ka gan shi yana walƙiya, yana sheƙi, yana shining, ka san mai kuɗi ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, me za ku bani labari akan wannan mutumin? Sahabbai suka kalle shi suka ce ya Rasulullah, hadha hariyun in khataba an yunka wa in istashfa an yushafa. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da kake gani manyan gari kenan, wannan duk yarinya da ya nema a garin nan tabbas za a bashi. Sai ka ji tsofi suna cewa tun tana karama so gane tana da kashin arziki, ta yi sa'a miji, ta yi sa'a daki. Na'am, wa in istashfa an yushaffa, duk matsalar da ya sa baki dole a bashi ceto akan matsalar. Inda ya sa baki an gama, saboda mai menene? Mai wadata ne, mai arziki ne. Wani dan uwa yana ba mu labari, wasu bayin Allah ɗayan matsala ta shiga tsakanin mutane guda biyu. An zauna da su a maluma a masallaci a musu sulhu, an ja aya, an ja hadisi, wani matashi a ciki ya bijir ya ƙi da abin da aka faɗa. Yana shi ba sulhu ba daidaitawa, kabarinsa daban nawa daban, ai ba shi ke ci da ni ba, ko a gudun fanfalaki kada mu haɗu. Maluma sun haɗa zufa, sun ja aya, sun ja hadisi, ya ƙi amincewa. To ashe ɗan majalisar su dake Abuja ya zo weekend. Ya je gidan ɗaya daga cikin malaman domin su gaisa, sai aka ce yana masallaci, sai biyo shi masallaci. Da ya zo sai aka ce ya shigo, ai matsala addini ake tattaunawa. Sai ɗan majalisa ya shigo ya zauna. Sai ya ga wannan matashi ba ayar da ba a ja ba, ba hadisin da ba a ja ba, amma ya bijire. Sai wani ɗan majalisa ya ce kai kan ba wani ba ne. Wannan matashi ya kalle shi ya ce ranka ya daɗe, ni ne. Ya ce ɗan gidan wane? Ya ce ya ƙwarai da gaske. Ya ce ashe da nake ganin ka haka taurin kai ne da kai, maluma su ja aya su ja hadisi ka ce baka yadda ba. To wannan matsalar ko ka yadda ko baka yadda ba na kashe ta kuma ta mutu kenan har abada. An jima da yamma ka je ka same ni a gida. Yana faɗin wannan magana sai wannan matashi ya ce billahi lazi honorable, ba dan ka sa baki ba. An ja aya an ja hadisi, Allah ya sa baki bai yadda ba, annabi ya sa baki sallallahu alaihi wasallam bai yadda ba, amma honorable ya sa baki ya yadda ko bai yadda ba? Shine ma'ana haza hariyun in kadaba ayyunka wa in istashfa an yushaffa. Jahilci ya sa dan adam ya ɗauka cewa kima kawai shine kana da kuɗi. Na'am, dan adam yana da buƙatar kuɗi, amma ba su kaɗai ke mai da mutum mutum ba, ba su kaɗai ke ba dan adam kima ba. Duk al'ummar da ya zama kuɗin da ke hannunka shine kawai darajarka da kimarka, wannan al'umma ta zama lalatattar al'umma. Annabi sai ya shiru bai ƙara magana ba. Can sai ga wani talaka ya zo zai wuce. Da ka gan shi ka gan shi cikin talauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ko me za ku ce a kansa? Suka ce ya Rasulullah, faqirun min fuqara'il Madina. Wannan talaka kenan daga cikin talakawan Madina. Haza hariyun in kadaba Allah yunka wa nistashfa Allah yushaffa. Wannan duk yarinya dai ne ma ba za a bashi ba. Sai a ce me za ta ci? Ya za a daure akuya ta zo tana gurgurar danga? Ka ji wata bakar magana. Ko kuma a ce bakin da Allah ya tsaga. A ce Allah sarki fa mahaddacin Qur'ani ne, a ce to tilawar za ta ci? Wato sai a dinga kawo baƙaƙen manganu masu hatsari.
Gaskiya.
Sannan duk matsalar da zai sa baki babu wanda zai saurare shi.
Babu.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ga wannan talakan mai addini ne. Wancan shi kuma dukiyar kaɗai yake da ta ba mai addini ba ne. To wannan talakan mai addini a wajen Allah Ya fi daraja fiye da a cika duniya da irin wayannan katikatin marasa amfani. Kenan jahilci shi yake sa ɗan adam ya kiɗime, ya ruɗe, ya ɗauka ƙima kawai ita ce dukiya. Wannan sai ya sa nagartattun ɗabi'u sai ya zama sun gushe daga cikin al'umma, saboda ba a mutunta su. Haƙuri sai a rasa cikin al'umma, sada zumunta sai a rasa, gaskiya sai a rasa, cika alƙawari sai a rasa, domin duk waɗannan ɗabi'u masu tsada ba a ɗauke su cewa wato suna iya ba ɗan adam daraja ba. Allah ka gafarta mana. Wannan ita ce matsalar wato jahilci na uku. Bala'i da jahilci yake jawowa wato ainihin na huɗu shine duk wanda kaga yana yi wa wani izgili saboda wannan bai da shi. Duk wanda kaga yana yi wa wani izgili, wanda wannan al'ada ce ta al'umma, idan mutum ya ga ya fi ka dama dama, to nan take sai rinka maka izgili. Zaka zo ka gaisa da mutum ya ganka cikin wahala da matsala, ya ce kai ku fa ke jin daɗin garin nan, wai shi ya faɗa maka wannan ne ya gasa maka bakar magana. To irin wannan izgili da ake samu tsakanin al'umma, da reni da ake samu tsakanin al'umma, da rashin kimanta juna da ake samu a cikin al'umma, to wannan yana daga cikin bala'i da jahilci ne yake haifar da shi. Ya za ka gane wannan? Allah madaukin sarki na faɗa cikin suratul Baqara, wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Allah madaukin sarki ce ka ambata musu lokacin da Annabi Musa yake faɗa ga mutanensa cewa Ubangiji ya umarce ku ku samu saniya ku yanka. A daidai lokacin da aka yi kisan kai an gagara gane wanda ya kisan kan, sai Allah ya ce a samu saniya a yanka. Ta wannan hanyar ne Allah zai fallasa wannan mugu da ya wannan kisan kai. Da ya ce ku samu, Ubangiji na umarta ku ku samu saniya ku yanka, kalu sai suka ce a tattaki zuna huzuwa, ya annabin Allah hadda kai, kai ma ka riƙe mu ne a matsayin izgili, zolayar mu kake yi, wasa da hankalin mu kake yi. Kala budar bakin Annabi Musa sai ce da su a'udhu billahi an akuna minal jahili, ina neman tsari a wajen Allah in zama daga cikin jahilai. Kenan mai yin wannan ɗabi'ar menene? Mai yin wannan ɗabi'ar kenan jahili ne, full marshal, cikakken jahili ne. Saboda haka duk wanda kaga bai san kimar jama'a ba, ya rena jama'a, yana wulaƙanta jama'a, yana izgili da jama'a, to kada ka raba ɗaya biyu, jahilci na daga abin da ke haifar da wannan. Idan mai kuɗi ya wuce a yi masa izgili, idan malami ya wuce a masa izgili, in talaka ya wuce a masa izgili, idan jahili ya wuce a ƙara masa izgili. Wannan mummunar ɗabi'a ce, ba ɗabi'a ce ta mutanen kirki ba, ɗabi'a ce ta jahilai, kamar yadda nassi na Alƙur'ani mai girma ya ainihin tabbatar. Na'am, illa da jahilci yake haifarwa a cikin al'umma, wato illa ta biyar, duk inda ka samu ɗan luwaɗi mai neman namiji, to kada ka raba biyu, jahilci ne ke kawo wannan. In ka tashi ƙirga tika-tikan jahilai, to sashi a ciki. Yo in ba jahilci ba da rashin hankali, ta ya Allah zai halitta maka mace amma ka tsallake ta ka je ka nemi ƙato dan uwanka? Shi fa ƙato kila tasa yadda ka san katako ko azara haka jikinsa yake. Allah madaukin sarki ya halitta maka mace, ya mata zuciya mai sanyi, ya mata kyakkyawar halitta, domin abin da ake buƙata ta tarairayi mai gida ta kuma reni jariri. Wannan su ne primary responsibility da take da su. Wannan yasa Allah madaukin sarki ya halicce ta bisa sigar da ya halicce ta da shi. To amma dan adam idan jahilci ya masa katutu, sai ya lalace, sai ya zama dabba. Kai koda malami ne ka same shi ya fada cikin wannan harkar, to bai san Allah ba. Har yanzu akwai wani nau'i na jahilci da yake tattare da shi. Saboda me? Ai akwai bala'i iri daban-daban a ciki. Mace Allah maɗaukin sarki ya mata tsari irin na mahaifa. Idan miji ya kwanta da matarsa kwanciya irin ta aure, mani da zai saka mata akwai hanya titi da Ubangiji ya halitta wanda zai bi ta wato cervical canal, sannan ya wuce tafi zuwa ga mahaifarta inda ake cewa uterus. Daga nan ko ya ɗau hanyar dama ko ya ɗau hanyar hagu, ya bi ta oviduct inda ake cewa fallopian tube. Idan Allah ya sa za a halitta yaro, ita za ta releasing wato ainihin wato kwai daga ovary nata. Wannan spermatozoa da ya taho shi zai yi fertilizing na wannan kwai din, a yi forming zygote. Daga nan ya gangaro ya zauna cikin mahaifa, an samu sabon ciki a daidai wannan lokaci. Kun ga maniyin da aka zuba, akwai inda zai zagaya ya je ya dawo, akwai inda aka tanada masa inda nan zai zauna. Idan kuma ba a samu ciki ba, yayin da ya zo cikin mahaifa, ƙarshen wata Akwai general sanitation da Allah yake yi wa mahaifa, shine jinin haila da mata suke yi. Za a wanko wannan datti a waje da shi. To dubura ta ɗan adam ba haka take ba. Yayin da aka yi luwaɗi da ɗan luwaɗi, maniyin da aka zuba masa zai zauna ne a cikin duburarsa inda ake cewa rectum. A nan zai zauna. Babu wata hanya, babu wani titi, babu inda Ubangiji ya tanada inda zai je. Nan zai ci gaba da zama. To tunda maniyin shi ma yana da rai, ƙwayoyin halitta ne masu rai a ciki. To in ya ci gaba da zama zai rube. In ya rube sanadiyar wannan sai ya haifar da wasu ƙananan ƙananan tsutsotsi a cikin duburar wanda aka yi wato ainihin wato luwaɗin tare da shi. To in an ci gaba da luwaɗi da shi, wannan mani da ake zuba masa a dubura shine abincin wayannan tsutsotsi. Idan suka ji yunwa saboda an daɗe ba a yi luwaɗin da shi ba, suka rasa me za su ci, sai su rinka caccakar duburarsa ta ciki saboda suna neman abinci, sai su hana shi zama lafiya. Ba zai sake zaman lafiya ba sai ya je ya ƙara yin goho an zuba musu abinci. Kaga rayuwa ta shiga cikin irin bala'i, wani irin bala'i, an canju daga ɗan adam an koma wani abu daban. Shi yasa mai aikata irin wannan aikin, daga cikin abin da ke jawo shi jahilci, shi yake haifar da wannan. Wannan ne dalilin da yasa wato lokacin da Annabi Lut yake magana wato ainihin tare da mutanensa, yake masu bayanin wannan alfasha da suke ainihin wato aikatawa. Annabi Lut sai yake ce masu, a innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun tajhalun. Yanzu ku za ku nemi namiji da sha'awar ku kuma bayan mata? Ga mata da Allah ya halitta muku, Allah ya yi musu kyakkyawar sura, idanunta ba irin naka ba, idon ta fari sol, kai naka jajawur sai ka ce idon zakara. An mata kira mai kyau, fatar jikinta da laushi, kai katako katako, gatari gatari, haka aka yi ka. Amma ka bar wato mata ka koma zuwa ga namiji, kuma da sunan sha'awa, ba da sunan amma faskare ko amma noma a gona ba. Sai ce kai, wato lalle ku mutane ne jahilai, saboda ya san cewa jahilci shine abin da zai iya ɗaukar ɗan adam har ya tsumbula shi a cikin wato irin wannan hali. Allah ka raba mu da jahilci, ka raba mu da bala'in jahilci.
Amin.
To ba nan abin ya tsaya ba, bala'in jahilci na shida, wato duk wanda kaga zai iya zuwa ya nemi matar banza, wataƙila ma ga matar shi ta aure a gida, to duk karatunsa jahili ne, duk iliminsa menene? Jahili ne. Ah, me yasa na faɗi wannan magana? Idan ka je kana karanta Suratu Yusuf alaihi salam, a lokacin da wannan uwar ɗaki nashi ta neme shi domin yi alfasha da ita, Qur'ani ya ce wa rawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Yake cewa wato wace yake cikin ɗakinta a gidanta ya renu, wato aka rene shi, matar uban gidansa, wato sai ta zo tana neman shi cikin hikima da hila. Ta sha ado, ta sha kwalliya, ga yanayin environment ɗin, akwai security, akwai tsaro, akwai komi, babu matsala. Sai ta buƙaci ya zina da ita. Tsoron Allah ya riga shiga cikin zuciyarsa. Ya ce ma'azallah. Farko dai bai da mata, ƙarshen sha'awa kenan. Matashi ne, ƙarshen sha'awa kenan. Matar kyakkyawa ce, don mata babban mutum ne, manya yawanci suke aure kyawawan mata saboda su ke da kuɗi a hannunsu. Sannan tana cikin ni'ima domin a gidan sarauta take. Sannan uwar ɗakin ta sace, ya kamata ya ji tsoronta ya biya mata buƙatarta. Sannan wato a daidai wannan lokaci dukkan ƙofofi an kulle, babu fargaba ko ɗarɗar cewa wani zai tsallako ya gan shi. Amma duk da haka tsoron Allah ya zama mai gadi a kansa. Kai da ya ga dai wa'azi ba zai kama wannan mata ba, Annabi Yusuf alaihi salam sai ya fita da gudu. Qur'ani ce wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida haladal bab. Kai ƙarshe sai ga su suna rige-rige zuwa ga ƙofa. Ya isa bakin ƙofa, ta iso inda yake, yana buɗe ƙofa, ita kuma tana yaga masa riga ta baya. Na'am, bayan an gama wannan kes, Annabi Yusuf yanzu ya koma yana ganawa da ubangijinsa, domin ta yi masa barazana idan bai biya buƙatar ta ba sai ya tafi gidan kurkuku. Sai Annabi Yusuf yake cewa rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Ya Allah, gidan kurkuku shi fi soyuwa a gare ni akan abin da wayannan mata ke kira na zuwa gare shi na izina. Ya Allah, da izina ƙara tafi gidan kurkuku. Ina ma a zo da Annabi Yusuf a kawo shi Najeriya, a kawo shi Gombe, ko a kawo shi nan Kaduna. Yanzu ya ga wanda ba kurkuku aka ce za a kai shi ba, shi da kansa ya ɗebi kuɗin sa ya ba da, shi da kansa ya kama ɗaki a hotel, dole dai sai ya zama ɗan wuta. Shi yana cewa da yayi zina ƙara a kai shi prison, ƙara ya tafi gidan kurkuku.
Sai ya ce ya Allah, wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah, in baka kauda makircin wayannan mata daga gare ni ba, asbu ilaihi na za su rinjaye ni in karkata zuwa gare su ya Allah, wa akun minal jahilin, in zama cikin jahilai. Kenan mazinaci menene? Jahili ne. Yau ba jahili ba, ga matarka ta aure, yawancin matan banza da ake zuwa ana nema a waje, matarka ta aure ta fi ta kyau, matarka ta aure ta fi ta tsafta, matarka ta aure kai kadai ke kwanciya da ita. Wannan shaddar kasuwa ce, kamin ka yi ɗaruruwa sun yi, bayan kai wasu ɗaruruwa za su yi. Shaddar kasuwa kowa na tsugunawa ya zuba najasarsa akai. Me abin sha'awa a ciki? Watakila ko wankan haila ba ta yi, watakila ko wankan jinin biki ba ta yi. Kuma duk da haka kuɗi ka ɗauka ka bayar, watakila har da lallami, watakila har da kamun kafa, watakila abin da kake kashe mata na kuɗi, matarka ta sunna baka kashe mata. Wannan matar taka ta sunna, da ka lura da ita, ka kyautata mata, ka gyara ta, tafi wannan matar ta banza da kai gani a waje kyau. A kuɗin banza da take samu a wajenka, take sayan man shafawa mai tsada, tana yin overdose a kwabrinta, shi yasa kaga har ya dan fara warkiya. Ba irin na matarka bace, na matarka ya fi shi lafiya, ya fi shi kyau. Ko lullubi ba ta yi, rana ta da keta, hazo ya da keta, fatar ta ta yi kirci kirci, kullum man shafawa ake mulkawa da tsiya tsiya sai ta dan yi warke warkiya. Ka hada da matarka wacce take lulluɓe a cikin hijabi, tana sa lullubi, fatar jikinta tana da cikakken tsaro, tana da cikakkiyar kariya, rana ba ta duka, hazo bai duka, ƙura ba ta tabawa, an lulluɓe, dumi-dumi hijabi yana ƙara sa fatar tana yin kyau, tana yin sumul sumul, very soft and smooth. Wa amma duk da haka ka barta, ka je ka tafi zuwa wajen waccan kaza ba, kuma ka ɗauki kuɗi ka bata. Yau in ba a kira ka jahili ba, waye kamata a kira jahili? Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam ya bayyana irin waɗannan mutane cewa cikakkun jahilai ne. Allah ka raba mu da bala'in jahilci. Bala'in jahilci na bakwai, duk sanda kaga wani ya samu wadata ka ji haushi, wani ya samu jari ka ji haushi, na'am, wani ya yi sabuwar mota kaman zaka mutu saboda baka hasada. Dan me wani zai ci gaba? Dan me wani zai samu ni ban samu ba? Ya za a ce wane tare da shi muka fara kaza da kaza, yau shine ya gina gida irin wannan. Kai baka da aikin yi banda bakin ciki da hasada ga wanda ya ci gaba. To in ana nemo kinkima kinkiman jahilai, kai ne sahun gaba. In ka fi duk mutanen jahira Najeriya karatu, har yanzu sunan ka ɗibgegen jahili. Dan me ba za a kira ka ɗibgegen jahili ba? Saboda baka san Allah ba, baka san wa ke badawa ba, baka san wa ke rabawa ba. Da ka san Allah ke badawa, da ka san Allah ke rabawa, da ba haushinsa zaka ji ba. Zuwa ga zaka koma ne ka nema wajen wanda yake badawa. To maimakon ka nema wajen wanda yake badawa, sai ka zo kana jin haushin wanda aka ba. Kenan a fahimtar ka, wanda ya raba, wanda ya ba da din bai yi adalci ba, wanda ya ba da bai san yadda ake yi ba. Kenan kaga kana jingina rashin adalci ko rashin sanin yadda ya kamata a yi ko rashin ilimi zuwa ga Allah madaukin sarki. Wannan shi yake nuna cewa akwai kambe na jahilci a kanka. Ya za ka gane wannan? Hasada ita ta sa ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam suka ɗauke shi suka jefa shi cikin rijiya. Ƙarshe aka sai da shi a matsayin bawa. Saboda me? Saboda hasada. Qalu la Yusuf wa akuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Suka ce Yusuf da ɗan uwansa su suka fi soyuwa a wajen mahaifinmu. Wato ƙaunar da uban yake yi wa Annabi Yusuf ita ce ta jawo suka yi masa hasada. Dan me zai samu shiga a zuciyar mahaifinsa? Dan me zai samu ƙauna a zuciyar mahaifinsa? Wannan ni'ima ce daga Allah, Allah ya masa. Sai suka zo suna yi mashi hasada, suna jin haushi, suna ainihin wato yin bakin ciki akai, har ya kai ga suka ɗauke shi suka jefa shi. Wannan ne dalilin da yasa bayan Allah ya fito da Annabi Yusuf daga rijiya, Allah ya ɗaukaka shi, ya ba shi prime minister na Masar. Ƴan uwansa sun taso sun zo, ya saida musu da abinci, ba su gane shi ba. Yau gashi a gaba a wajensu suke neman abin da za su ci. Allah ya ƙara ɗaukaka shi a kansu. Bayan an gama wannan duka, daga ƙarshe sai yake ce musu, qala afra'aytum ma fa'altum bi yusufa wa akihi iz antum jahilun. Shin kun ga abin da kuka aikata da Yusuf da ɗan uwansa? Iz antum jahilun, yayin da kuke jahilai. Me yake nufi da yayin da kuke jahilai? Yayin da kuke masu hasada, yayin da hasada ta ciwo ku, ta tunkuɗo ku, har kuka ɗauki ɗaukan matakin bari ku ɗauke shi ku je ku jefa shi a cikin rijiya. Ashe hasada babban abin da yake haifar da ita shine jahilci. Saboda haka in dan uwanka ya samu promotion baka samu ba, ka ji haushi, sunanka jahili. Ya samu kuɗi a kasuwa baka samu ba, sunanka jahili. Kun gama karatu tare, ya riga ka samu appointment, ka ji haushi kaman ka mutu, sunanka jahili. Ya sabuwar mota Ka cije yatsa ka ce ina ma ta kuli kulin rakiya, sunan ka jahili. Ya gina sabon gida, ka ce Allah ya turo iska da guguwa ta yi awon gaba da shi, sunan ka jahili. Ya dinka sabuwar riga kamar zaka cije shi a masallaci, sunan ka jahili. Ya sabo amarya, ka ji haushi, ka kule ka kuntule, sunan ka jahili. Ya samu karbuwa wajen al'umma, ka ji haushi, dan me ya samu ɗaukaka a wajen al'umma, sunan ka jahili. Duk sanda Allah ya wani ni'ima, ka ji haushi, ranka ya ɓaci, hasada ta tsikaro ka, to wannan yana daga cikin illar jahilci. Shi yasa za ka ga cewa to lalle a cikin al'umma jahilan su ne wato suke nema su zama mafiya yawa a cikin al'umma. Allah ka gafarta mana. Bala'in jahilci na bakwai, na ainihin takwas, shine duk lokacin da ka ga mutum dan ina da bala'i, ruwan zafi kowa ya ɗebo bakinsa, bai san me ake cewa zaman lafiya ba, bai san me ake cewa kwanciyar hankali ba, shi wato bala'i kawai yake nema a cikin al'umma. Wani ma ana magana sai ka je na cewa billahi lazi ni haka Allah yi ni, ban da haƙuri, ni ma in na fusata tsoron kaina da kaina nake yi. Wannan an baka kwangila ka samo tiƙaƙƙen jahili, da ka samo shi kamo ka kawo, duka sharuɗa ya cika, da ka kawo absolute performance a biya ka. Domin wannan duka siffa ce irin ta jahili. Duk wanda kaga bai da aiki banda takalar fada, neman ayi bala'i, neman ayi tashi hankali a cikin al'umma, to Qur'ani mai girma ce irin wannan mutumin jahili ne. Ya za ka gane wannan? Qur'ani ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Allah ya ce wa ibadur Rahman, bayin Allah mai rahama, su ne alladhina yamshuna 'alal ardi hauna. Tafiya su akan kasa ma daban ne. Za ga suna tafiya a cikin nutsuwa, za ga suna tafiya a cikin kwanciyar hankali, za ga su suna tafiya a cikin lumana. Ba 'yan tashin hankali ba ne, ba 'yan neman bala'i ba ne. A'a, wa idza khadabahumul jahilun, idan masu neman fitina su wa kenan? Jahilai. Sai Allah ya kira su da jahilai. Sai suka yi musu kakkausan magana, suka nemi rikici da su, suka nemi bala'i da su. Me suke faɗa wayannan jahilan? Qalu salama, sai su ce a zaman lafiya muke nema, kwanciyar hankali muke nema, aminci muke nema. Shi yasa duk saurayin da kaga 'yan siyasa sun ɗauko shi sun mai da shi dan daba, an ba shi gariyo, ya shafa toka a fuskarsa ko ya shafa bakin tukunya, ga adda ga gora ya ɗauko, yana sai dai ai bala'i a garin nan, kowa ne ko kafar katako, kar ka raba ɗaya biyu. Sai da suka samu cikakken jahili, sannan shedan ya masa fitsari aka kamin su ɗauko shi su ɗora shi akan wannan hanyar. Duk lokacin da kaga matashi ya koma ɗan neman bala'i, ɗan neman fitina, ɗan ina da rikici, ɗan ina da tada zaune tsaye, kada ka raba ɗaya biyu, jahili ne. Domin ilimi yana karantar da natsuwa, ilimi yana karantar da kwanciyar hankali. Duk inda ilimi ya samu, to abin da ake tsammanin za a gani a wurin, za a ga natsuwa, za a ga kwanciyar hankali. Wato wannan shine abin da ilimi yake haifarwa. Allah ta'ala ya samu dace. Bari mu tafi a gurguje don na kana kalla agogo tun da su. Bala'in da jahilci yake haifarwa, wato na tara, duk lokacin da kaga Ubangiji yayi hukuncinsa, yayi kaddararsa, sai kake jin baka gamsu ba, ko Allah ya kawo doka, sannan wannan dokar sai ka dawo kana tunani a kanta, to wannan ma jahilci ne yake kawo da wannan. Ya za ka gane wannan? Allah madaukin sarki ya magana da Annabi Nuhu alaihi salam daidai lokacin da ya bashi umarni ya ɗebi jama'arsa ya sanya su a cikin jirgi, kuma Allah ya bashi tabbaci zai tseratar masa, zai tseratar da shi, sannan zai tseratar da iyalansa, banda wanda kalmar halaka ta riga ta tabbata a kansu. Bayan an yi an kammala, Annabi Nuhu ya ga ɗansa, ya kira ɗan ya shiga jirgi, ɗan ya ƙi shiga jirgi, ya ce shi ga wani dutse can zai bashi kariya. Dama daga sanda ka bar Allah ka ɗauka ga wata dabara da za ta cece ka, sunanka halakake. Me yake faruwa? Annabi Nuhu alaihi salam bayan an gama halakar da duniya, sai ya dawo yana tunatar da Allah madaukin sarki alƙawarin da Allah ya masa. Yana inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul hakimi. Ya Allah, ɗana yana cikin iyalaina, kuma kace zaka tsallakar da iyalaina, kuma ya Allah na sa alƙawarin ka gaskiya ne, Allah baka yi ka saba, kuma kai ne mafi hukunci masu hukunci, kai ka fi kowane mai hukunci kyan hukunci ya Allah. Sai Allah madaukin sarki yake ce masa, ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahli, wannan dan baya cikin iyalanka saboda bai yi aikin da kai ba. Sai ya ce masa innahu amalun ghairu zalik, wato ghairu salih, shi dan kan na mummuna aiki ne, aiki ne ba na kware ba. Da wannan ne malamai suka ce aiki shine mutum. Idan kai aiki na kware sai ka zama mutumin me? Mutumin ƙwarai. Idan kai mummunan aiki sai ka zama me? Mutumin banza. Shi yasa zaka ga in ana magana sai a ce wane ba mutum ba ne. Me yake nufi da wane ba mutum ba ne? A rago ne ko dan akuya ne? A mutum ne. Amma me yasa aka ce ba mutum ba ne? Akwai mummunan aiki da yake, saboda aiki shi yake mai da mutum mutum. Summiyal mar'u mar'an limuru'atihi. Zaka ji an ce wane mutum ne, a to ai da ma riga an san mutum ne, amma me yasa aka ce wane mutum ne? Abin da ake nufi shine Wato yayi aiki nagartacce. To daga nan aka samu Qur'ani mai girma ya ce innahu amalun ghairu salih.
Na'am.
Sai Allah ya ce da Annabi Nuhu, fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Kar ka sake tambaya na abin da baka da ilimi akan sa. Sai ya ce masa inni wa izuka an takuna minal jahili. Annabi Nuhu, ina maka wa'azi kada ka zama cikin jahili. Annabi Nuhu bai cikin jahili. Sai dai abin da annabi zai yi a taka masa burki, watakila mu muka yi mu samu sassauci saboda tsarkinsa da matsayinsa da girmansa a wajen Allah. Wato kenan Allah ya riga ya hukunci, ya zartar da hukuncinsa, ya halakar da wannan yaro saboda bai imani ba. Abin da ake buƙata wajen Annabi Nuhu alaihi salam shine ya miƙa wuya, ya yarda da kaddara Allah, ya amince. Shi yasa aka ce masa inni u'izuka an takuna minal jahili. Shi yasa ana buƙata a matsayinka na musulmi, ko da ka samu ɗa, ɗan ya fada cikin wani halin da bai dace ba, ba tsine masa albarka zaka rinka yi ba. Yi addu'a Allah ya shirye maka da shi, yi addu'a Allah ya gyara maka shi. Domin idan zaka tsine masa albarka, zaka faɗi mummunan magana a kansa, kai ta la'anarsa, sai ya ƙara lalacewa, ƙarshe ya ƙara jangulo maka bala'i. A ka ɗauka abin nan da ya faru cikin hikimar Allah ne, Allah ya san hikimar. Kai iya ƙoƙarin ka abin da zaka yi na shiru, saura ka barwa Allah madaukin sarki. In Allah bai shiryar da shi ba, to wannan Ubangiji bai ga damar shiryar da shi ba, wanda kuma Allah bai shirya ba dole ya zama halakake. In kaga mutum yana tsine wa ɗansa, yana tsine wa matarsa, yana tsine wa yaransa wanda suke aiki tare ko yaran da ke ƙarƙashin sa, kada ka raba ɗaya, kinkime min jahili ne, gingime min jahili ne, saboda bai gane matsayin Allah ba, balle ya gane matsayin yan uwantaka da yan adantaka. Na'am. Na goma, duk lokacin da ka samu mutum bai da aiki banda lagau, bai da aiki banda sauraron kaɗe-kaɗe, bushe-bushe, ɓata lokaci, zaman banza, kalle-kalle marasa amfani, yanzu nan zai tura ashar ya danna ta, babu abin da ya dame shi, kowace irin magana ta batsa zai iya yi. Karka raba ɗaya biyu. Motar sana akwai kashi kasa 100 a ciki, daga su Bob Marley sai su Don Williams sai su Tupac sai su Nelly sai su Kelly su Ashanti su Shakira su 50 Cent su Celine Dion su Mariah Carey su wa duk sanda ka zo ka same shi banda wayannan maguzawan bai da aiki. Kar ka raba ɗaya biyu, jahili ne. Da ba jahili ba ne da watakila Qur'ani zai saurara. Da ba jahili ba ne watakila ƙasar din wa'azi zai ci. Ga manyan manyan makarantar Qur'ani sun cika duniya da karatun Qur'ani, amma shi bai ma san akwai su ba. Amma zai iya hada kayan kiɗa, akwai wanda zai hada kayan kiɗa na naira 500,000 a motarsa. Idan yana tafiya kamar zai tada anguwa, jib jib jigigib jigigib jib jib jigi, yana bai san me ake faɗa ba, zagin shi ake, tsine masa albarka ake, annabi aka zaga, me ake yi, shi bai san abin da ake yi ba. Shi dai kawai an kaɗa garaya, an kaɗa kalangu, an yi kiɗa ya bugu, shi iya abin da kawai ya sani kenan. To wannan kada baka raba ɗaya biyu, tiƙeƙen jahili ne. Ya za ka samu wannan? Wa iza sami'u lagawa, Allah yana magana kan mutanen kirki. Wa iza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahili. Allah ya ce mutanen kirki, wa iza sami'u lagawa, duk sanda suka ji lagaw, duk wayannan wannan lissafa suna cikin lagaw, to a'radu anhu, za su kauda kai daga wannan, ba haka su ba ne su mutanen kirki, ba su tsayawa inda ake lagaw. Hasali ma abin da suke faɗa wa masu lagaw, lana a'maluna. In an ce me yasa ku ba za ku zo a yi tare ku ba, su ce a ayyukan mu yana gare mu, ayyukan ku yana gare ku, iyakan mu muku asi, ba mu iya tilasta ku, ba mu iya canja ku, ku kuma ba ku iya samun bar ayyuka na ƙwarai da muke yi. A babu wannan. Salamun alaikum, amince tabbata a gare ku, zaman lafiya muke nema, ba rikici muke nema ba. La nabtagil jahilin, ba ma san hanyar jahilai. Wace ce hanyar jahilai? Ita ce hanyar lagau. Wace ce hanyar jahilai? Hanyar wayannan maguzawan da wayannan yan kaɗe kaɗan da wayannan yan bushe bushen. To wannan ita ce hanya ta lagau. Wato daga cikin abin da illar jahilci yake haifarwa, sai ya zama irin wayannan munanan abubuwa sai ya ƙawata maka su. Akwai wanda zai ce maka shi ko bacci bai iya yi sai ya saurari jazz. Wani ce maka bai iya bacci wasu ya saurari cool music. Wani ya kwanta a ɗaki duk da bacci ba zai ɗauke shi ba, wai sai ya ɗauko handset ɗinsa ya ɗan jona wani kiɗa ya makala a kunne ana diririm diririm, da haka har bacci zai ɗauke shi. Kaga in yayi tazarce zuwa lahira daga wannan baccin sai yadda Allah yake nan. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wayannan su ne illoli guda 10 da jahilci yake haifarwa, waɗanda Alƙur'ani mai girma wato yi magana akan su. Allah ka raba mu da jahilci.
Amin.
Allah ka ainihin wato ƙara mana ƙwazo da himma wajen neman ilimin addini, mu ilimantu, mu ilimantar da iyalanmu, mu ilimantar da iyayenmu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun saurari karatu na kusan awa guda Daga bakin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wanda ya mana karatu akan ma'anar jahilci da kuma illolin da jahilcin ke haifarwa. Lokaci ya sa ba mu bar malam ya shiga cikin illolin jahilci da hadisai suka kawo ba, amma ya takaitu akan illolin jahilci waɗanda ayoyi na Alkur'ani suka ambata. Muna ma malam godiya ga wannan karatu, sannan muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da wannan karatu ya kuma nisantar da mu daga aikin jahilci da kuma kasancewa cikin jahilai. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu karanta lambobin da za mu ba 'yan uwa da suke tare da mu don su bugo su tambaya akan abin da kila ba su gama ganewa ba cikin karatun da malami, ko kuma abin da lokaci bai ba malam dama ya kai ga faɗansa ba. Lambobin su ne 08161351734 da kuma 08050547783 da kuma 07098824968. Amma kafin mu buɗe layukan, akan makallahu, jahilci da kuma ilimi yana iya wa mutum ya zama mai ilimi kuma gashi jahili?
Na'am, shine kamar da na ambata, ya aka kalli kalmar jahilci da faɗi.
Na'am.
To duk abin da baka san shi ba sai a ce ka jahilce shi.
Na'am.
To idan an kalle ta ta wannan fuska, kana iya zama kana da ilimi akan wani abu kuma za a samu abin da yake da jahilci a kansa.
Na'am.
Amma abin da darasin yake magana wato shine wato kora jahilci, ya zama akalla abubuwan da ya kamata ka sani na addini da siffantuwa da su daidai gwargwado, Allah madaukin sarki wato ya sa mutum ya samu damar wannan.
Na'am. To akan makalla, idan har akwai misali mai ilimi wanda kuma yake aikata ayyukan da jahili suke yi, wani suna ne za a bashi daga cikin sunayen nan guda biyu?
Na'am, malami ne gashi da ilimi, amma duk aikace-aikacen da Qur'ani mai girma ya siffanta jahilai da su, kuma sai aka samu yana yi, kenan yana da ilimi amma bai aiki da iliminsa ba. To shine na ambaci abubuwa guda biyu, na ce akwai aljahal, akwai alhawa. Abin da ake cewa alhawa shine son zuciya. Shi yanzu abin da ya halakar da shi son zuciya, shine abin da ya halakar da shi. Da son zuciya ya halakar da shi sai ya zama jahili, domin ayyukan jahilai yake. Saboda haka duk abin da ka kira shi yayi, in ka ga dama ce mai jahili, in ka ga dama ce mai karkataccen malami, duk wanda ka dora masa yayi daidai da shi.
To alhamdulillah, akwai karatuttuka da malam zai yi insha Allah kafin ya koma gida. Da farko akwai karatun da malam zai yi gobe na mata insha Allah. Gobe Juma'a da safe malam zai yi ma mata karatu a makarantar Islamiyya da kuma masallaci wanda aka fi sani da Atiku Awwal, wanda ke unguwar Rimi a kan titin Lome Crescent of Bamako Street a unguwar Rimi. Wannan karatu na mata ne a unguwar Rimi Locust insha Allah ta'ala ƙarfe 9:30 malam zai isa wurin zuwa 10 Allah su da ya fara wannan karatu. Sannan bayan malam ya gama wannan karatu zai kuma wuce masallacin Juma'a na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke rukunin gidajen 'yan majalisu, wato legislative quarters da ke unguwar Dosa, inda zai fara yin wa'azi kafin isowar liman, wato pre huɗuba, kamar daga misalin ƙarfe 12 zuwa lokacin da liman zai iso, duka dai a gobe Juma'a idan Allah ya so yarda. Daidai lokacin da malam zai gabatar da wannan huɗubar a pre huɗuba, shi kuma Sheikh Abdul Basir da suka zo tare zai nasa free huɗuba din ne a masallacin Juma'a na Sultan Bello insha Allah ta'ala. Sannan bayan magariba, wato tsakanin magariba da isha'i, malam zai gabatar da wa'azi na walimar ɗan uwa da ya aure a Rigasa, masallacin da ke kusa da gidan Sheikh Muhammad Bello Al-Adamawi. Wannan karatu shi kuma na maza ne, gobe Juma'a insha Allah tsakanin magariba da isha'i. Daga nan kuma sai ranar Asabar da yamma bayan la'asar, inda Ƙungiyar mata ta Al-Ihsan suka shirya karatu da mata da malam zai yi ma mata a unguwar Rimi a Millennium Hub da ke Kinshasa. Insha Allah ta'ala a nan unguwar Rimi ƙarfe 4 bayan sallar asar na ranar Asabar za a yi wannan karatu. Sannan har ila yau dai ranar Asabar din malam zai sake yin karatu tsakanin magariba da isha'i a masallacin gidan Alhaji Bello mai kusa da ke Tudun Nufawa ranar Asabar bayan sallar magariba zuwa sallar isha'i. Waɗannan su ne karatuttukan da malam zai gabatar kafin wuce wasu insha Allah ta'ala. Yanzu lokaci da za mu fara ɗaukar lambobin da muka baku waɗanda zan maimaita su, wato 08161351734 da kuma 08050547783 da kuma 07098824968. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da muke magana?
Ina magana da Muhammad da Tabalakun.
To Malam Muhammad, muna jin ka, me tambayar ka?
Yawa, tambaya na shi ne gaskiya akwai wani malami
Na'am.
da yanzu yana faɗi haka akan maulidi haka.
Na'am. Na'am.
Shine nake shine abin ya ɗan in ce ruɗa ni haka.
Na'am.
Yawa, yana cewa wai Allah shi ya fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi.
Allah shi ya mene?
Allah wai shi ya fara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maulidi.
Eh, amma Malam Muhammad, da ka yi tambaya, da ka alakanta tambayar ka da jahilci sai mu fi gane abin da kake so.
Yawa, ai ban gama ba, ina so in kai ga maganar jahilci.
Na'am.
Yawa, sai na ji yana example da haske haka da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haske da wutan da ta mutu da dai wasu dai ni'imomi haka ne da suka abin da shi ne ke cewa ai wannan ma maulidi. To shi ne nake wannan ya zan danganta shi da abin nan ɗin jahilci ne wannan ya kawo wannan abin nan ɗin.
Ya danganta hasken haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam da maulidi.
Eh, yau ba.
Shine tambayar ka?
Yawa, eh. Wannan jahilci zan kira shi ko abin?
To insha Allah malam zai amsa.
Na gode, Allah mai da malam da lafiya.
To amin amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Yau kana magana ne da Abubakar Abdullahi Magaji wanda kan zuba lokacin da jihar ƙasa tarayyar Najeriya.
Abubakar Abdullahi Magaji.
Magaji wanda.
Na'am, mun ji, muna jin ka Abubakar Abdullahi.
Yawwa, ina ma malam barka da zuwa.
Na'am.
Yawwa. To malam, ni dai tambaya ta a nan shi.
Na'am. Muna jin ka Malam Abubakar Abdullahi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka rage rediyon ko TV.
Kuna magana da Awwalu daga garin Gasa.
To Awwalu, muna jin ka, me tambayar ka?
Muna ma malam barka da zuwa, kuma Ubangiji ya mai da shi gida lafiya.
Amin amin. Me tambayar ka?
Ina tambaya ne akan wasu mutane wanda za ka ga tsakaninsu da matansu ba wani abu sai irin duka, zagi, ko maganan alkhairi ta zo mai da shi, shi sai mai dan mata da irin abubuwa na faɗa akan matansu. Malam, wannan jahilci ke kawo shi ko kuma rashin haƙuri ne?
To malam zai amsa insha Allah, Malam Awwalu. To mun gode ƙwarai Malam Awwalu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, yayi?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Hello?
Muna jin ka, da wa muke magana? Malam, wa alaikum salam, kana jin mu?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ina wa malam barka da zuwa.
Wa ke magana?
Aisha ne.
To Aisha, me tambayar ki?
Tambaya ta shi ne, Ba shi da lafiya.
Na'am.
Kullum aka ce ya shirya a tafi makaranta sai ya fara ciwon ƙarya.
To.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da muke magana? To alhamdulillah, da muke magana?
Kana magana da Tahiru Sakatare, unguwar Katsinawa ko kuma
Tahiru Sakatare.
Unguwar Katsinawa ko kuma ba.
Muna jin ka Tahiru Sakatare. Me tambayar ka?
To ina so malam ya jawo hankali akan waɗansu mutane da nake ganin sai da yara da kan sun balaga, amma wanda misali idan azumi ya zo ba za su fara azumi ba, kuma yaran ba za su matsa musu ba. Saboda jahilci, wai ba za su aure ba, wai ba za su azumi ba, wasu sun yi aure.
To.
Lallai ga waɗannan mutane ƙwarai ƙwarai da gaske.
To malam zai insha Allah.
Saboda fatan jawo hankali a kai.
To mun gode ƙwarai Malam Dahiru. A kan maka Allah, Muhammad Kabala Kustin ya yi magana akan cewa wasu mutane a bisa jahilci sukan danganta hasken haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da maulidi a jahilci, yace me gaskiya wannan al'amari?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haske saboda haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam danganta shi da maulidi babu inda suke da alaƙa.
Na'am.
Maulidi wani abu ne ake aikatawa da sunan ibada, da sunan neman lada a wajen Allah.
Na'am.
To duk sanda kuma za ka yi wani abu da sunan ibada ko neman lada a wajen Allah, to abin da ake buƙata abin ya zama ya cika sharuɗa guda uku. In ya cika sharuɗa guda uku, to a wannan lokacin ne za ka samu lada. Abu na farko da ya zama Allah ne ya ce ka aikata wannan abu, akwai wani dalili da kake da shi da Allah ya ce ka yi. Abu na biyu ya zama aikin ka yi shi dan Allah. Idan baka yi shi dan Allah ba, nan ma ba lada.
Na'am.
Abu na uku ya zama kayi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Idan aiki ya cika wayannan sharuɗa guda uku, su ake cewa wato shuruɗu qabulil amal.
Na'am.
Wato sharuɗan karɓan aiki. Wasu sukan ƙara da sharaɗi na huɗu, to amma shi dama wannan lazim ne. Kai mai yin aiki ya zama kana da imani.
Na'am.
Saboda haka idan Allah ne ya ce a yi, ga aya da aka samu ya ce a yi, ko ga hadisi da Annabi ya bada labarin cewa Allah ya ce a yi, an samu sharaɗi na farko.
Na'am. Na'am.
Sai a samu shar'i na biyu ka yi don Allah. Sai a samu shar'i na uku ya zama ka yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi malamin da ya wannan bayani, abin da ya kamata a gaya masa kenan. In ya ba da ansa bisa wayannan dalilai guda uku, sai a riƙe a yi ta yi. In ya gagara kawo ansa ya da barbaro ko ya kame kame, ya zama jahilci, sai a ba masa kayan shi.
To Abubakar Abdullahi Magaji yana tambaya amma ta yanke. Shi kuma a wani gasa ya yi magana akan cewa akwai wasu mutane waɗanda tsakaninsu da matansu babu komai in banda zagi da duka da faɗa. Ce wannan jahilci ke haifar da shi ko wani abu ne daban ko ƙiyayya?
Wato jahilci shine sahun gaba.
Na'am.
Domin ko kana kin mutum, ba abin da aka ce masa kama ka masa kenan saboda kana kin shi ba.
Na'am.
Sannan in ma an ce rashin haƙuri, ai sai an ma laifi tukuna maganar haƙuri ko rashin haƙuri za ta taso.
Gaskiya ne.
Ba abin da yake haifar da wannan shine jahilci.
Na'am.
Maza da dama wato ba su san ya shari'a ta ce su zauna tare da matansu ba, balle su gane ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba zagin ɗaya daga cikin iyalansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba daga hannu ya daki ɗaya daga cikin iyalansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba wannan ba. Zamantakewa a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da yake nunawa shine ƙauna da soyayya da biyayya ga Allah.
Na'am.
An tambayi Aisha radiyallahu anha ya Annabi yake a cikin gida, tace kana bassaman bahakan.
Na'am.
Mai yawan murmushi da fara'a ne a cikin gida. Kaga maganar tsimewa da zara ido da muzurai Kawai ka dirko cikin gida sai ka ce shahu, kana rarraba ido, kowa a gidan ya razana ya firgita. Wannan baka kwaikwayo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Aisha an annabi na cikin gida me yake, tace kana fi mihnati ahli, ya kasance cikin hidimar iyalansa. Annabi yakan taya iyalansa hatta aikace aikace na cikin gida saboda nuna musu ƙauna da soyayya.
Na'am.
Yakan ci abinci tare da su saboda nuna musu ƙauna da soyayya. Aisha radiyallahu anha tace har gurgure gurguren kashi suke da annabi. Ya gurgura ya bata ta gurgura, ta miƙo mai ya gurgura. Tace in zai gurgura sai in kura ido in ga ina zai sa bakinsa. Tace sai in ga ya sa bakinsa inda na sa nawa. Tace sai in ji farin ciki ya kama ni.
Allah.
Idan ya gansu cikin damuwa yakan zo ya lallashe su, ya sa musu farin ciki a zuciyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa musu Safiya tana kuka. Annabi ya zo kusa da ita ya riƙe ta ya share mata hawaye. Yace me yasa kike kuka? Tace Hafsa ce tace min bintu bi Yahudi, yar ba Yahudi, domin ta Safiya Yahudiya ce. Annabi ya ce wannan shi ya bata miki rai, kin manta da matsayinki kenan. Ai ke babanki annabi ne, babbanki annabi ne, mijinki ma annabi ne. Wa ya hada irin wannan daraja? Me yake nufi da babanta annabi ne? Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Waye babbanta? Annabi Harun. Waye mijinta? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tace ban san sanda na tuntsire da dariya na manta da bacin ran da nake ciki ba.
Allah.
Wannan ita ce zamantakewa ta iyali a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙauna da tausayi da soyayya, ba fada da bala'i da rikita gida, ruwan zafi ko ya ɗebo bakin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan jahilci ne tsaba sai yake haifar da wannan.
Duka da zagi.
Eh, da duka da zagi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka daki matarka dukan bawa da rana, in dare yayi dare kuma ka bullo ka ce kana son kwanciya da ita, ɗazun nan ka bata kashi, kuma sai yanzu dare yayi dare ka sake kewayewa, in an ce yaya ka ce ga ka ga ka, who are you? So wannan rashin sanin addini ne. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am.
Amin. Aisha ta ce wasu lokuta za a ce mai za su tafi makaranta amma sai su ce ba su da lafiya, wannan aiki na jahilci?
Wannan ba su da yake akwai yarinta ba su san amfanin ilimin da ake so a dora su akai ba. To su irin wannan haka za a matsa musu tun suna complain, suna yan dabarbarun ya za su ki, ana matsawa ana karawa da hikima da dabarbaru da haka da haka, kuma ana ƙara gaya musu daɗin da ilimi ke da shi da zaƙinsa da ɗanɗanonsa da amfaninsa. To da haka da haka in Allah madaukin sarki ya taimaka sai ga an samu ci gaba, wato sun ɗore akan wannan neman ilimi. Amma sai dai duk hanyar da za a bi a tabbatar da yara sun samu nagartaccen ilimi, wannan wajibi ne. Babu abin da ke kashe al'umma mai da al'umma baya wato sai rashin ilimi. Kuma idan ka kalli ilimi, ba ma ilimi ba ma Allah da annabi da addini ba, in ka kalla ko 'yan siyasan nan ba sa son jahili. Ita kanta demokuraɗiyya da ake a ƙasar, ya za ka gane wannan? Yanzu da za a zo ana kamfen na siyasa, mutane da yawa ne a yi ta faɗi tashi a shiga wannan lungu a faɗa nan a faɗa nan. To ba nan za ka ji tausayin jahilan da ke cikin tawagar ba sai an kafa gwamnati. Da an kafa gwamnati yanzu sai a zo a ce to za a naɗa kwamishinoni, za a naɗa advisors da SSA, ciyamomi na wasu board board da wasu parastatal. To da an zo sai a tsatsame wayanda suke da ilimi a ciki, su za a ba, ko da wahalar da suka sha ba mai yawa ba ce. Ga wasu sun ci bakar wahala fiye da ta wayannan, amma saboda ba su da ilimi sai a ce to kaga kai Alhaji tunda baka yi karatu ba ka je ka zauna a gida, amma dai dan lokaci lokaci za mu rinka wayoyo ka. Wannan saboda yana da ilimi, duk da wahalar da ya sha bata kai ta wannan ba. A bashi katuwar mota, ga furnitures allowance, a sa masa albashi a wata, a ɗau nauyin direban shi, har dan wani mai dan tsaro tsaro haka da harbin iska ake ƙara haɗa masa da shi. A bashi katon office, ga carpet, ga tile, ga manyan kujeru, ga air condition, kuma yana gudanar da harkokinsa. Yau sai ka ji an ce ya tafi Abuja a madadin gwamnati, gobe ya tafi Lagos, jibi sai ka ji an ce ya tafi London, an bashi nata da escort da duk abin da yake buƙata, ya je ya dawo. Shi kuma wannan tiken jahili tun da bai karatu ba sai a ce to za a rinka dan waiwayo shi. Wata nan sai ka zo ka same shi yayi layi yana so ya ga wannan kwamishina, wanda da a ce shi yayi karatu da shi ne a cikin ofis din, amma saboda bai yi karatu ba, wanda bai kai shi wahala ba, bai kai shi daurin gindi ba, ga ya a ciki shi kuma yana layi yana so ya gan shi.
Sosai.
To wannan shi yake nuna muhimmancin ilimi ko da ta wace fuska.
Wannan gaskiya ne.
To su yara a ci gaba da kwadaitar da su, ana nuna musu muhimmancin ilimi a hankali a hankali, cikin taimakon Allah sai su dore.
To alhamdulillah, Ɗahiru sakatare ya ce da Allah malam ka jawo hankalin iyaye mata waɗanda suke tare da 'ya'yansu da suka balaga amma ba sa tsawata musu wajen yin azumin Ramadana.
Na'am. Na'am. Wannan duka yana daga cikin hatsarin jahilci, ba iyaye mata kawai ba, har da iyaye maza. Wato sallah ba sai yaro ya balaga zai fara sallah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu umurci yara su fara yin sallah tun suna shekara 7.
In sun kai shekara 10 ba su yi ba, ana iya musu duka na horo, lalle sai sun yi. Idan mutum ya balaga baya sallah, to shikenan, al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala man tarakaha faqad kafar. Maluma da dama suna ganin barin sallah kafirci ne, kuma dalilan da suke da su dalilai ne waɗanda suke masu ƙarfi. Haka azumi, tun ma yaro bai balaga ba ake so a fara koya masa azumi, saboda hadisin Rubayya bintu Mu'awwaz ta ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da azumi Ashura, mukan tafi da yara mu ba su kayan wasa, mu sa su ɗauki azumi, in sun ji yunwa mai ta shigaltar da su da kayan wasa, wato saboda mu samu su kai inda suka carke kuma sai a ba su abinci. Kenan yaro ana tadaribin shi da azumi ma tun kamin ya balaga. To balle yarinya ta riga ta balaga. Tsabar jahilci ne wai an ɗauka yarinya in ba a yi aurenta ba, ba sai ta yi sallah ba, sai ta yi aure za ta yi sallah.
Sai ta yi aure. Sai ta yi aure.
Mafi yawan 'yan mata in ma ta yi sallah asuba, to da wuya ta yi azahar da la'asar. In ba ya sa ma tana can tana tallar muruci ko tana tallar doya da kwai ko dindukwalo ko wani abu kama da haka. Mafi yawan su kuma ba sa sallar isha. Ina nufin inda ba fahimci addini ba, inda jahilci ya katutu. Amma alhamdulillah ana samun waɗanda suna ganewa. Haka wasu da dama yarinya budurwa balagaggiya ba ta azumi, wai sai ta yi aure ta je gidan miji tukuna za ta fara azumi. Wannan jahilci ne, kuma wajibi ne iyaye su ji tsoron Allah a ga an tarbiyyanci yaya tun kamin su balaga ma, balle in sun balaga. Daga sun da suka zama balagagu kan, to da hukuncin su da hukuncin iyayensu duka daidai ne a wajen sallah da azumi da ibadu irin wa'annan. Allah ta'ala ya samu dace.
To amin amin. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Suna magana da Mudassir daga cikin wada.
Wane?
Mudassir daga cikin wada.
Abdulmajid?
Mudassir, Mudassir daga cikin wada.
Mudassir, ina jin ka Mudassir.
Na'am, malam, tambaya ta nan shine a mutanen da za ka ga cewa suna yawan gaba da juna,
Na'am.
suna faɗa
Ina jin ka Mudassir. Hello? Mudassir layin ka ya tsinke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da muke magana?
Ana magana da Shehu Umar ne daga Gasha.
To Shehu Umar, muna jin ka.
Ya aiki na malam, barka da zuwa.
Na'am.
Tambaya na da zan yi wa malam shine, na so da a wani bayani akan wasu mutane wanda su kawai su ne suke ganin suke bautan Allah, duk wani wanda ba su ba baya bin Allah daidai. Kuma muna mamaki akan mutum shi na ganin shi lallai wannan abin da yake gaskiya ne na gari, kuma ya nuna cewa shi wannan abin da yake shi ne gaskiya, abin da kowa yake kuma ba gaskiya ba ne. Sannan kuma zai samu wanda yake ganin yana wani abu ya tabbatar ya ba shi hujjansa na abin da yake wasu ya hukunci a kai, ya ce wannan matsalaci ne ko kuma baya yin abu daidai, ko kuma ya ce mashi kafiri. To wannan shi ne yake so malam ya faɗakar da ɗan uwa da ya dace idan aka ga wani na yin wani abu da bai dace, shin za a same shi ne ya kawo hujjansa na abin da yake, ko za a kafirta abin ne a ce abin bai da kyau don mutum shi bai fahimce shi ko kuma bai gane me yasa yake yi ba.
To mun ji ƙwarai Malam Shehu, malam zai amsa insha Allah, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da muke magana?
Da Umar ne.
To muna jin ka Umar, me tambayar ka?
To, da Allah ina so ne a taimake mu kamar maganan yaran da ba sa ji ko kuma wasu waɗanda suke ƙoƙarin lalata su. To, kuma ana cikin wuri guda sai aka fahimci haka. To, wanne mataki ya kamata a ɗauka?
Wato yaran da suke da ilimi da natsuwa da kuma waɗanda ba su da ilimi da natsuwa suna haɗa wuri guda.
Yawwa.
Iyayensu me ya kamata su ɗauka? Kamar misalin iyayen da shi yake da yara natsatsu, me wani mataki ya kamata ya ɗauka don ganin ba ɓata ma yaransa iliminsu da tarbiyyansu ba ko?
Masha Allah, dan kuma a ciki har an samu wani ma maɓarnaci ne sosai kamar yadda malam ya faro bayanin nan.
Na'am.
Yawwa, to da aka fahimci haka.
Eh.
So, kuma ba dama tunda abu ne na ɗan haya wanda ba za a iya fita tunda ba ƙarfin da za a tace.
Malam zai amsa ƙwarai Malam Umar insha Allah.
Yawwa, to masha Gida lafiya.
To amin amin Malam Umar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Ina magana da Abdul Muttalib ne daga Angon Sunusi.
Wane?
Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib, Unguwan Sunusi.
Daga Angon Sunusi.
Na'am.
Allah ina so malam tambaya ne, kamar malaman biɗa dillalan shari su ma za a iya kiran su zairai?
Malam Abdul Muttalib, ba mu amsa irin waɗannan tambayoyi, kai haƙuri kai tambaya cikin natsuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Lawan Ladan ne daga garin Udawa.
To Malam Lawal, me tambayar ka?
Ina da farko ina daidai da malam, Allah ya mai da shi gida lafiya. Tambaya na anan shine.
Na'am.
Ina so malam ya kira game da abin da ɗabi'un da matasa suke na sauko da wando a ƙasashen wannan aikin jahilci ne ko menene? Nike so in jahilci ne ina da buƙatar ya dan mana ƙarin bayani a kai da Allah.
To Malam Lawal, insha Allah malam zai amsa.
Lawal Ladan daga Udawa. Sai an
To mun gode Malam Lawal. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Maman Khalifa daga Unguwar.
To Maman Khalifa, muna jin ki.
Ina wa malam sani da zuwa.
Na'am.
Malam, game irin mazajen nan wanda za su matan kullum suna zama cikin mutane suna aibanta matan su. Malam, wannan jahilci ne ko ka ne?
Mazajen da ke aibanta matansu da sharri koko da maganganu?
Sun zauna su dinga aibanta matan suna faɗin munanan halayen mata.
To malam zai amsa.
Ina wa malam barka da zuwa, Allah ya.
To amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana? To Umar Sagir, muna jin ka. Muna jin ka Umar Sagir.
Ina tambaya akan mu iyaye ne wa'inda suka kaman haife mu haka, to kullum su dai magana su akan ƴaƴansu la'anta, ko ya aka ji da ce wani Allah ya maka kaza, wani Allah ya tsine, ko da lokaci ya ɗauki makami ma da niyyar zai targata yaro ko ya ce zai kai dai ko zai ma yaro wani abu, kuma shi ne ya haifi yaro. Ya matsayin wannan kuma a mazaunin kamar iyaye ne a tare da mutum, ya mazaunin wa'annan za a kira?
To Malama Umma, kina magana wanda ya haife shi ne, shi ya haife shi?
Eh, sun sai ya haife su, yaran suna da ɗan yawa, kowanne ya samu yi haka yake, kuma sannan iyayen su uwan ƴan ta ɓacin rai da shi uban ɗan ya dinga abubuwa, ita kuma uwan ɗan ƴaƴan ita kuka suna cewa yana ma yaran baki, yana musu abin da bai dace ba, daga nan sai abin ya koma kanta.
Ya ce zai kashe su ko ya tsine musu?
Eh, zai kashe su ko zai tsine musu ko zai karya su. Akwai wata gora ma yana tare da ita ya ɗauka ya kai musu duka, Allah bai nufa ba ya samu wani lokaci.
To ba damuwa Umma, insha Allah malam zai amsa. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Kuna magana da Malam Hassan Sani ne daga Gasa.
To Malam Hassan Sani, muna jin ka.
Eh, ina malam fatan alheri, ina mai barka da zuwa.
Na'am.
Yawa, ina tuka fatan alheri na ga malam, ya kira ne kawai mu gaishe shi.
To ya malam, ina godiya Malam Hassan Sani. Akan makallahu Shehu Umar ya ce yana so malam ya jawo hankalin mutanen da suke ganin su kaɗai ne suke kan gaskiya ko wajen ibada, kuma duk wanda baya kan irin abin da su suke kai suna masa kallon jahili. Ya ce mai malam zai ce akan irin wannan?
Akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko dai, musulunci bai son tsarkake kai. Ka ɗauka cewa kai kaɗai ne mai tsarki ko halakake ne.
Na'am.
Qur'ani ya ce falatu zaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kawunan ku, Allah madaukin sarki shine mafi sani da mai tsoron sa, mai kiyaye dokokinsa. Sannan abu na biyu, man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Duk wanda ya ce duk mutanen duniya sun halaka, to shi yafi su halaka.
Na'am.
To wannan ɗabi'a ta wannan gefe kuskure ne.
Na'am.
Amma wannan ba yana nuna idan kana tafiya kan Qur'ani da haske na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato cewa kuskure ne ka cije ka nuna wannan hanyar da kake tafiya akan ta ita ce hanya daidai ba. Qur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sune daidai, sune hanyar tsira, ba a da kokonto ko taraddadi akan su. To duk wanda yake kan wannan hanya, in Allah ya tsira. Abin da ake ƙoƙarin korewa, Ka ɗauka cewa kai kaɗai ne na ƙwarai, kowa bai iya ba sai kai, kowa ba kan gaskiya ke ba, kai kaɗai ne kake kan gaskiya. To mafi yawa idan mutum na da irin wannan tunanin, tunani ne irin na Yahudawa, lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Allah madaukin sarki ya kare mu.
Amin amin.
Ya ainihin wato ka tsare mu daga wannan.
To amin amin.
Na'am.
Lawal Ladan daga Udawa ya ce, Malam Allah ina so ka jawo hankalin samarin da suke sa wando su sauko da shi, shi bai yi ƙasa ba sannan shi bai yi sama ba. Ce wannan jahilci ne ko koya abin yake?
Eh, wannan jahilci ne, domin koyi ne da wasu maguzawa na Turai. Akwai wani bamaguje da aka samu a Turai ya fara sa irin wannan wandan. To daga nan ne mutanen mu sai suka fara kwaikwaya matasa, waɗanda dama irin wayannan maguzawa a wajensu su ne kulafa'ur rashidun. Shine za a sa wando sai a yi wani zanzaro a rabin duwawu, rabin duwawu a rufe, rabin duwawu a abin abu ɗaya, ana ce masa ass down. Da irin wani wando da ake sa mai kaman pencil ana cewa wizi. Daga nan ƙasa kamar wani pencil haka nan, daga nan kuma ya raba rabin duwawu waje. Asalin wannan shiga ce da 'yan luwaɗi suke yi a maguza a Turai. Asali dressing na 'yan luwaɗi shi yasa ake ba da rabin duwawu a waje. To su kuma daga cikin matasa waɗanda ba su san addini ba, ba su ma san inda suka sa gaba a rayuwa ba, idan sun ga irin waɗannan a tashoshin talabijin ko sun gansu a wasu kaset-kaset ko a wasu fina-finai, sai su ɗauka wayewa ne, su ɗauka ci gaba ne, sai su rangumo su taho tare da shi. Su irin wannan matasa namu su ji tsoron Allah, ga rabin duwawu a waje amana taka wannan a ƙasa. Wannan ya saba da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya saba da karantarwar musulunci, kai ya saba ma da fahimta ta hankali da fidira irin ta dan adam. Allah ya ba matasan mu ikon gyara.
Sai amin amin. Umar ya ce mutumin da yake da yara na tsatsu masu karatu ga ilimi, amma sai larura ta gidan haya ta haɗa shi zama da yara waɗanda suke ba su da karatu, jahilai ga rashin tarbiyya, ya ce me ya kamata ya shari'anci?
Abubuwa guda biyu ne a kansa. Abu na farko dai ya sani haƙƙin tarbiyyar 'ya'yansa yana kan shi. Cikin kuma tarbiyyar 'ya'ya akwai kasan suwa ne abokanansu da suwa suke rayuwa, domin kada sai ka gina wato a zo a rusa abin da kake faman ginawa. Saboda haka duk abin da za ka yi wajen kaga ka rage cuɗanya su da cuɗanya marasa tarbiyya, wannan wajibi ne akan ka. Abu na biyu kuma, shi abokin zaman hayan naka da ke da irin wayannan yaya marasa tarbiyya, to kai kuma yana da haƙƙin nasiha a wajenka, ka faɗakar da shi muhimmancin tarbiyya, ka nuna masa matsalolin da yake faruwa. Ko yau yayi fushi, gobe yayi fushi, ci gaba da yi, karka daina. A hankali a hankali in Allah ya taimake ka sai ka ga ya gane, shi ma ya dawo ya tsaya kan tarbiyyar 'ya'yan, ko haɗu a yi taron dangi a ga cewa an samu gyara. Idan ma ya gagara, Allah ya ga ka iya abin da zaka iya yi, to da wuya Allah ya bari 'ya'yanka su cutu, Allah zai ba su kariya.
To alhamdulillah. Maman Khalifa ta ce Allah malam ka jawo hankalin mazajen da suke cikin jahilci wanda har ya kai su ga aibanta matan da suke zaune da su.
Na'am, aibanta mata illa ne. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haqqu zawjati ahadina alaihi. Menene haƙƙin matar ɗaya daga cikin mu akan sa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imt wa taksuha idza iktasait wa la tadribil wajha wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Annabi ya ce ka ciyar da ita in ka ci, ka shayar, ka tufatantar da ita idan ka samu tufafi, sannan duk abin da ta yi kada ka dake ta a fuska, haramun ne ka mari matarka. Annabi ya ce wala tuqabbih, kuma kar ka aibanta ta. Wato aibanta ta ko ka zage ta ko ka zagi iyayenta, duk aibanta ta ne. Aibanta ta ne ka ce mata mummunar banza, mummunar wofi, ko kazamar banza, kazamar wofi, wannan aibanta ta ne. Ko ka zauna cikin abokanka ka rinka faɗin illolinta kana aibanta ta, wannan duka yana cikin aibanta ta. Wannan duka jahilci ne ke kawo shi, ya saba da karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maza sai a ji tsoron Allah ya gyara. Allah ta'ala ya samu dace.
To amin amin. Ummu Sagir daga Nasarawa ce mutum ne zai haifi 'ya'ya, amma sai ka ga yana faɗan munanan kalamu game da shi, kuma 'ya'yan ba mamansu ba. 'Ya'yan yake tsine ma, ya zage su, ya ce zai karya su, har ma da wata rafke ke gora da yake ajiyewa ce zai karya su.
Wannan ba shine hanyar da ake biya tarbiyyanci yaro ba. Shi yasa da azo maka faɗa maka ce yana cikin aikin jahilci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi addu'a akan kanku da iyalanku da dukiyarku sai addu'a ta alkhairi. Wato da Allah yana gaugawar ansa wa mutum du'a addu'arsa ta sharri, Kamar yadda yake gaugawa ansa ta alkhairi, Allah madaukin sarki ce da mutanen duniya ma an musu kurin kus gaba ɗaya wa ajalin su an gama. Saboda haka kuskure ne babba, saboda ɗanka yayi abin da ba daidai ba ka tsine masa albarka ka la'ance shi. Kai mahaifinsa ne, addu'ar da kake yi a kansa ana tsammanin Allah zai karɓa. To in haka ne ka roƙa masa shiriya mana, ka roƙa Allah ya gyara maka shi. Idan Allah ya karɓa sai zama yaron ya gyaru ya shiryu. Amma yanzu ma ya zame maka matsala, yanzu ma ya dame ka tun kamin ka tsine mashi, sai ka ƙara tsine mashi, mala'iku suka ce amin, Allah ya karɓa, ya ƙara zama tsinanne. In kai wasa wata nan sai daga kai buga da ƙasa ko ya jangolo bala'in da zai hada da kai da duk iyalanka ba. Saboda haka wannan jahilci ne tsantsa yake jawo wannan. Har iyaye mata a faɗakar da su in yaro yayi kuskure, wata ma jariri ne kawai ke kuka sai ka tana zage shi tana tsine masa albarka. Duk wannan aiki ne na jahilci. Duk addu'ar da zaka yi akan iyalanka ana so ka yi ta alkhairi. Akwai mutumin da abun hawansa kawai ya tsinewa, raƙumin da yake kai ana tafiya, annabi ya kalle shi ce la tusahibna bi mal'un, kar ka to tafi tare da mu da raƙumin da ka tsine masa albarka. Tunda ka tsine masa albarka to kuma kar ka biyo mu akan wannan raƙumi. To idan raƙumi ma a matsayin shi na dabba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gyara, wato yayin da aka tsine wa raƙumi albarka, me kake tsammanin dan da ka haifa baka da aiki banda zage shi? Wannan bai taimaka wajen tarbiyya, ƙara lalata yaron zai. Sannan ba duka da gora ne yake iya gyara yaro ba, ba hana yaro a dake shi ba, amma duka irin na tarbiyya. Duka na ba mugunta ake so a yi ba, ba haushi ake so a huce ba. Wani abu da ya ba daidai ba ake so ya gane yayi ba daidai ba, ake buƙata a gyara masa. Irin wannan duka shine irin duka na tarbiyya da ba zai karye kashi ba, ba zai fasa tsoka ba, ba zai kumbura nama ba, ba zai fasa fata ba. Wannan shine dukan da ake magana akan shi. Duka ba shine yake kawo gyara tarbiyyar yaro ba. Yaro abin da ake buƙata ka rinka zaunawa da shi. In zaka aikin alkhairi ka jawo shi, ka nuna masa ya ga yadda ake yi, ka matso da shi kusa ka jawo shi a jiki yadda zaka samu nuna masa daidai da abin da ba daidai ba. In ya kauce hanya ka zaunar da shi, ka nusantar da shi, ka nuna masa yadda ya kamata yi. Sannan ka ci gaba da addu'a Allah ya taimaka maka ya shirye da shi. Da wannan ne ake samun yaro ya gyaru, ba da tsine masa albarka da kai masa bugu da gora ba. Na'am.
Aka maka lawo, kila baka tunanin akwai wasu mazan da suke ɗaura haushin 'ya'yan wanda yake sa su tsani 'ya'yan nasu saboda matarsu ba ta da aiki ta haifa musu 'ya'ya mata?
Eh, akwai irin wannan jahilcin. Akwai mutumin da matarsa in ta haifi ya mace magani yake laifinta ne, kaman ba shi ne yayi cikin aka haihuwa, kaman ita ce wacce watakila ta kera yaron, ba Allah madaukin sarki ne ya ga dama ya mai da shi namiji ko ya mai da shi mace ba. Abinda Qur'ani ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi ke da mulkin sama da ƙasa, shi ke halitta abin da ya ga dama, shi yake ba wanda ya ga dama ƴaƴa maza, ƴaƴa mata, ya ba wanda ya ga dama ƴaƴa maza, in ya ga dama ya cuɗanya masa maza da mata, in ya ga dama ya mai da kai juya wanda baya haihuwa. Saboda haka mace in ta haifi ƴa mace, Allah madaukin sarki ne ya bata, abin da zaka yi ka karɓa, ka yi addu'a Allah ya sa albarka a ciki. Sannan abu na gaba, wato haihuwar ƴa mace kowace da irin albarkarta. Lokacin da mahaifiyar Maryam ta haife ta, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa, cewa ta ya Allah gashi na haife ta mace, wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa zakaru kal unsa. Saboda aikin da take so jaririn yayi shine in ya girma yi wa masallaci hidima, wannan mace ce ba za ta iya ba. Amma duk da haka wannan macen da aka haifa Allah ya sa mata albarka, Allah ya ambace ta a Qur'ani, ta haifi annabin Allah, kaga an samu ci gaba. Kenan ba kana iya haihuwar mace, macen ya zama haihu ta shefi alkhairi. Namijin da kake so a haihu, ka sani ko dan ƙwaya ne. Mafi yawan yan kwayan da ke Najeriya maza ne ba mata ba ne. Yan fashi da makami da ke Najeriya mafi yawa mata ne da ba maza ba ne. Barayin da ke sace dukiyar talakawa su bar jama'a cikin azaba yawanci maza ne ba mata ba ne. Saboda haka wato abubuwa da dama na ta'addanci maza ne suke yi mafi yawa. Ba ce mata ba su yi ba, amma dai mafi yawa maza ne suke yi. Kenan ba ka haifi namiji ko ka haifi mace ke da muhimmanci ba, ka samu mai albarka shine abin da ake buƙata. Saboda haka yanda ka samu da roki mai albarka, kana iya haihuwar mace ta je ta yi aure, Allah ya azurta mijinta sanadiyar wannan kuma ta taimaka maka. Na san mutumin da ya haifi ƴaƴa maza, haifi ƴaƴa mata, ƴaƴa mazan duk sun zama liability, ƴaƴa matan kuma ya musu tarbiyya, duk wanda suka aure su wato suka zama manyan mutane ne. A sanadiyar ƴaƴansa mata aka gina masa gida, aka saya masa mota, aka kai shi Maka, aka ba shi jari, aka mar hanyar kwangila. Duk rufin asirin da ya samu a rayuwarsa a sanadiyar 'ya'yansa mata ne. Su ma mazan a nan suke rabuwa su ci albarkaci. To tunanin da ake kafi 'ya'ya mata shikenan ka shiga uku, cikin wahala zaka kare, gwammaku da gida ba kowa. Wannan duk shegantaka ce kawai da jahilci.
Allah shi ya san yaro mai albarka, Allah shi ya san yaron da zaka ci amfaninsa. Sannan haihuwar 'ya'ya mata rahama ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya bada tabbacin duk mutumin da aka haifa masa 'ya'ya mata guda uku ko 'ya'ya mata guda biyu, yayi tarbiyyar su, ya riƙe su tsakani da Allah, bai fifita 'ya'yansa maza a kansu ba, ya girma ya tarbiyyantar da su suka girma ya aurar da su, annabi ya ce kunna lahu hijaban minan nari, wannan 'ya'ya mata za su zame masa shakamaki daga wuta, ba zai shiga jahannama ba, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ta zo wajen Aisha radiyallahu anha neman taimako da 'ya'yanta mata ƙanana guda biyu. Aisha radiyallahu anha ta ɗauki dabino ƙwara uku ta bata, ta ba wannan yarinya ɗaya, ta ba wannan yarinya ɗaya. Kamin su gama gaisawa da Aisha radiyallahu anha, wa'annan 'yan mata guda biyu sun cinye dabinon nasu. Ta ɗauko nata za ta ci, sai suka sake roƙonta, sai ta tsaga biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi, ita ta haƙura. Ashe Aisha radiyallahu anha tana kallanta. Da annabi ya dawo sai ta bashi labarin kyautatawar da wannan uwar ta yi wa 'ya'yanta mata guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, inna Allah ta'ala a'taqaha bihi ma minan nari. A sanadiyar wa'annan 'ya'ya mata guda biyu Allah ya 'yanta ta daga wuta, ba za ta shiga jahannama ba, 'ya aljanna ce. Saboda haka babu abin da ke gaugawar kai dan adam aljanna a lahira kamar Allah ya baka 'ya'ya mata, ka riƙe su da mutuntawa da girmamawa da karramawa, ka tarbiyyance su, ka aurar da su. Wannan yana daga cikin abin da ke sa Allah ya gina katangar ƙarfe tsakanin mutum da wuta, yana daga abin da ke sa Allah ya gaggauta cewa kai mutum aljanna a ranar tashin alkiyama. Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana?
Alhamdulillah, Malam Abdurrahman Bashir Adam, ina maka barka da dare.
Na'am, barka da.
Sannan ina ma Dokta kuma Sheikh Muhammad Kabir Gombe barka da zuwa, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
To Malam, na ji abubuwa guda 10 wanda ka kawo. To kuma na san a taƙaice ne. To tambaya a nan shine gaba ɗaya a cikin ayyukan da ka fara jerowa ɗin nan, to da yayin da ba a kawo ba ɗin gaba ɗaya, yanzu wannan yana nuna duk wani aiki wanda mutum ya yi misali baya kan hanya wanda yake na addini wanda shi malamin ya kawo, to ko da yana da ilimi shi wannan ya zama jahili kenan, ma'ana ya jahilci abu. Shine wannan nake son malam ya dan mun karin bayani. Ina ma malam fatan alkhairi da fatan za a koma.
To wa yake magana? Ba gaya mana sunanka ba.
Mai kuɗi tela baban Maryam ne malam Abdulrahman daga Daga ta tashi lafiya.
mai kuɗi tela. To mun gode ƙwarai mai kuɗi tela. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da muke magana?
Ina malam barka da zuwa.
Na'am, wa ke magana?
Kuna magana da Haruna Abdullahi daga Nasarawa.
To Haruna Abdullahi.
Allah ina son wani abu, ina son dan tambaye shi akan shin mutum ne yake aiki sannan an gaya masa aikin nan, bayan an gaya mishi yayi aiki da shi, alhali an gaya mai Qur'ani hadisai, amma malam bai amfani da su ba sai yake ba da wasu hujjoji daban. Shin malam wannan ne za a kira shi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam zai amsa insha Allah. Assalamu alaikum. Lafiya da muke magana?
Kuna magana da Hawwa'u.
Na'am.
Hawwa'u daga unguwar Shanu.
Muna jin ki.
Nace dan Allah muna neman taimako ne daga malam. Duk shekara ɗaya muna neman lambar shi.
Ina jin ki Hawwa'u.
Nace muna neman taimako ne daga malam, muna so ya ba mu lambar shi dan Allah ya taimaka mana, mun kai shekara ɗaya muna neman lambar shi.
To ki zo wurin da zai karatu gobe insha Allah za ki samu. Anguwar Rimi makarantar Atiku Awal gobe da safe insha Allah. To mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da muke magana? Maryam, muna jinki. Amin amin. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ki rage rediyon ki ko TV. Wa alaikum assalam.
Ina wa malam barka da zuwa.
Na'am, wa ke magana?
Sana ce daga Rigasa.
Me tambayar ki?
Akan mazaje masu dukan matansu, kuma sannan in suna dukan su sai su dinga zagin iyayensu.
Na'am.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am, da muke magana?
Maimuna ce daga Mako.
Me ya tambaye ki, Maimuna?
Ina ma malam barka da zuwa, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana?
Kana magana da Muhammadu Sagir da Kabalan Doki.
Muhammadu Sagir, muna jin ka.
Ina tambaya ne ga bisa duka a hukunci akan yaya. Idan kuma Allah ba ka yara mara su ji magana, ka yaba ƙoƙarin ka, ka yi ka kasa fa.
Na'am. Ya halatta ka bige su, shine tambayar ka?
Yawwa, tambayar kenan.
To malam zai amsa, Malam Muhammad Sagir.
To Allah mai da malam gida lafiya.
To amin amin. A gar makallahu, bari mu fara da tambayar mai kuɗi tela. Duk abin da mutum yayi, yana tambayar cewa duk abin da mutum yayi, ko da shi yana ganin a komai iliminsa, in dai abin nan kamar yadda kace ba karantarwar shari'a ba ne, ana ɗaukan sa a matsayin jahilci, ko da kuwa na abin mai kyau ne.
A duk abu mai kyau zai zama karantarwar shari'a.
Na'am.
Ba zai zama abin yana da kyau ba kuma ba karantarwar shari'a ba ce.
Na'am.
Sai dai ko da malami ne, in ya bar karantarwar shari'a ya aikata abin da ya ga dama, to suna abin da ya aikata jahilci.
Na'am.
Ko da ko son zuciya ne mai da shi fadawa cikin jahilci.
To.
Na'am.
Haruna Abdullahi ya ce mutum ne yake aikata aiki, an kuma gaya masa cewa aikin nan akwai gyara, an kakka musu hujjoji, amma bai ɗauka ba. Ya ce to wannan mutum ne za a kira shi?
Sai a kira shi jahili. Dama mun ce fada da hujja da fada da abin da annaba suka zo da shi jahilci ne ke jawo. Saboda haka duk wannan yana daga cikin abin da jahilci yake haifarwa. Abin da ake so, an ja ma aya, an ja ma hadisi, kai ka miƙa wuya. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na.
Na'am.
Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
Na'am.
Allah ya ce, annabi ya ce, an riga an gama duk, amma bata taso ba.
Na'am. Ta Salaha daga Rigasa ta ce malam da Allah kai ma mazaje magana waɗanda suke dukan matayensu kuma su haɗa da zagin iyayen matayen.
Dukan mata, kamar yadda na ambata a baya, Alqur'ani mai girma ya ce wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Allah ya ce mata waɗanda suka yi muku tawaye, suka ƙi bin umarnin miji, haka nan da gangan ta kangare a cikin gida, sai Allah ya faɗi matakan da za a ɗauka. Farko dai ya ce a mata wa'azi, in ta gyara buƙata ta biya. In aka yi wa'azi ya gagara gyara ta, to ya ƙaurace mata wajen kwanciya.
Na'am.
Idan har tana son sa, ta ga da yadda yake tarerayar ta, yau ya haɗa fuska ko kallon ta bai soye, to sai ta gane lalle fa bata kyauta ba. In mai tsoron Allah ce sai ta gyara.
Na'am.
Amma in ka haɗu da wata wato kangararriya, sai da ce Allah ya iza taki gona, kaga an samu matsala.
Gaskiya ne.
To a nan mataki na uku sai ya ɗauka shi da wadda buhunna a dake su.
Na'am.
To amma dukan da ake yi wa mata darban gaira mubarrahin ne.
Na'am.
Duka ba wanda zai cutar da su ba, ba wanda zai fasa kashi ba, ba wanda zai kumbura nama ba, ba wanda zai fasa fata ba, sannan ba za a mare ta a fuska ba.
Na'am.
Duka na ƙauna da soyayya, irin wanda uwa ke wa ɗanta da take so saboda yayi kuskure. Yanzu uwa ɗanta sai ya kuskure ta dake shi, in ba sa ba mata koma ɗaki ta zauna da ta kuka saboda tsabar tausayi da ƙauna. To irin wannan dukan ne aka ce a yi wa mace. Ba a yi wa mace duka duka irin da bawa. Akwai wanda wai zai kwashe matarsa da mari ma sai ya yi bismillah. Malam Abdurrahman wai sai ya ce bismillah Allahu akbar, sannan sai kaje zai jifa shi da sannan sai ya kwashe ta da mari. Kaga wannan akwai hadari a ciki. To shi irin wannan Islam bai yarda da shi ba. Zagin iyaye kuma haramun ne ka zagi baban matarka. Ba ma baban matarka ba, baban wani ma da baka da alaka da shi bai halatta ka zage shi ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alawa nabiyukum bi akbaril kaba'ir, in faɗa muku wato mafi girma daga cikin manyan zunubai. A wani hadisi ce inna min akbaril kaba'ir an yal'ana ar-rajulu walidayhi, yana daga manya manyan zunubai mutum ya zagi iyayensa. Ila ya rasulullah fa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, kai kaka mutum zai zagi iyayensa? Annabi ya ce subu rajulu aba rajulin fa yusubbu abahu wa umma. Ka zagi baban wani shi wai wai ya rama, kaman kun yi mitin ne nawa ya ban haushi zage shi ne in zagan maka naka. To zagin wani ma haramun ne. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fala tasubbanna ahadan, kar ka yi ka zagi kowa. To balle baban matarka surikinka ne. Ita surkuntaka alqur'ani mai girma ma yayi magana akan ta. Saboda haka surikinka babban mutum ne. Surikinka Wato wata ƙaramar kujera ta mahaifinka yake kai. Saboda haka zagin shi kamar zagin mahaifinka ne ya haife ka. Saboda haka haramun ne ka zagi matar ba ka zagi mahaifin ba matarka, ko da ko ta baka haushi, ko da ta maka laifi, ba a gyara kuskure da kuskure. Allah ta'ala ya samu dace.
To amin amin. Muhammad Sagir ya ce malam ya ce ba a dukan ƙananan yara, ya ce amma wasu lokuta za su ba mutum haushi har ya daga ganin cewa dukan nan shine zai taimaka wurin dawo da su a hanya.
Ba a dukan su gaba ɗaya ba ne. Akwai dukan da ake musu na tarbiyya, kamar sun ki su yi sallah ko sun ki neman ilimi ko na mai kama da haka. A nan ya halatta a dake su, sai dai dukan yayin da ake dukan duk wanda ya gani ya gane ladabtar da yaron ake so a yi, tarbiyyar yaron ake so a yi, gyara yaron ake so a yi, ba an fusata ne ana hucewa kan shi ba. Irin wannan dukan da na fusata zan huce a kansa shine wanda musulunci bai da shi ba, domin dukan yana iya wuce gona da iri, haifar da illa.
Gaskiya. To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu da sauran mu, nan muka kawo ƙarshe wannan zama da muka yi da Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, wanda ya mana karatu na awa guda, sannan muka baku kuma awa guda kuka yi tambayoyi kan abin da kila bai ƙarasa gare su ba, kuma ya amsa gwargwadon waɗanda suka bugo. A kan makallawa, kafin mu kai ga ƙarshen shirin gaba ɗaya, bari mu baka minti guda da za ka yi mana wata nasiha da ta shafi maudu'in da kai mana karatu a kai, wato illolin jahilci.
Nasiha da zan mana ta kai tsaye shine mu tashi tsaye neman ilimi, musamman matasa waɗanda ku ne kashin bayan al'umma, ku tashi tsaye ku nemi ilimi. Dattawa ma ba a bar su a baya ba, mata ma ba a bar su a baya ba. Kuma a nemi ilimi na tsoron Allah wanda za a bauta wa Allah da shi, ba ilimi na rigima da neman jayayya da haddasa fitina cikin al'umma ba. Kuma wajen neman ilimi a fara da abin da ya fi muhimmanci kamin a je zuwa ga mai muhimmanci. Idan aka ci gaba da yin wannan, ana neman ilimi, ana aiki da shi, kuma ana bin tsarin neman ilimi din, to in Allah ya yarda al'umma za ta tsira duniya, kuma sannan za ta tsira a lahira. Duk al'umma da jahilci mata katutu, to a nan duniya baya za a barta, sannan a lahira ma baya za a barta. Aliyu Aqilu yana cewa mara ilimi dattijo ne, ya ce irin na biri mai dan kwale. Yace a nan bana dai kan ban da shi, ya ce bale baɗi can ya taɓalɓale. Allah ya gafarta mana.
To amin ya rabbal alamin. To jama'a masu kallon da sauran mu, ga wuraren da malam zai karatu kafin ya wuce gida insha Allah ta'ala. Kamar yadda na faɗa, gobe Juma'a da safe ƙarfe 9:30 zuwa 10 in Allah ya yarda, in malam zai ma mata karatu a makarantar Atiku Awwal da ke Lome Crescent of Bamako Street, Unguwar Rimi, Kaduna, wato Unguwar Rimi Low Cost. Insha Allah ta'ala karatun mata da malam zai yi zai kasance kamar yadda na faɗa 9 zuwa 10. Sannan daga nan malam zai wuce masallacin Juma'a inda zai yi wa'azi kafin isowar liman. Masallacin Juma'a tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke rukunin gidajen 'yan majalisu, wato Legislative Quarters. Daga nan kuma malam zai wuce Rigasa tsakanin magariba da isha'i, inda zai wa'azi a masallacin da ke kusa da gidan Sheikh Muhammad Bello Al'adamawi. Wannan wa'azi da malam zai na dare na gobe Juma'a na walima ne na aure. Sannan jibi Asabar, idan Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, malam zai sake yin karatu na mata da yamma bayan la'asar Millennium Hub da ke Kinshasa Road, shi ma unguwar Rimi. Wannan karatu shi ma na mata ne, wanda ƙungiyar mata ta Al-Ihsan Foundation suka gayyato malam domin ya musu wannan karatu ran Asabar da yamma bayan la'asar insha Allah ta'ala. Sannan har ila yau ran Asabar din tsakanin magariba da isha'i, malam zai sake zuwa Tudun Nufawa a masallacin gidan Alhaji Bello Mai Kusa, inda zai karatu tsakanin magariba da isha'i, shi kuma wannan karatu na maza ne. Daidai lokacin da malam zai yi firi hutuba a masallacin Sheikh Jafar, Sheikh Abdul Basir shi kuma zai nasa firi hutuba din a masallacin Juma'a na Sultan Bello insha Allah ta'ala. A madadin abokan aiki da suka taimaka mu wajen ganin wannan shiri ya zo kamar yadda aka kalle shi kuma aka saurare shi, da kuma wanda yake sa kuɗinsa don ganin wannan shiri na zuwa muku a kowane mako, Alhaji Dr. Yahuza, shi da muke masa addu'a alsaka ne da alkhairi, da shi kansa malam da ya ba mu lokacin sa ya mana wannan karatu na awa ɗaya muka zama awa 2 tare da shi, da Sheikh Abdul Basir da ya rako malam, da kuma sauran 'yan uwa gaba ɗaya waɗanda suka rako malam da wanda suka tarbi malam, duk Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Duk a madadin su, ni da na shirye shirye na kuma gabatar da shi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.